والسلام وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda cikin ganin daman shi da amincewar shi ya kaddara mana haɗuwa a wannan babban masallaci na mai albarka ta Zaid bin Thabit radiyallahu anhu da ke wannan anguwa ta anguwar Dosa a garin Kaduna, Najeriya. Ba domin komai ba sai domin gabatar da wannan muhabara mai albarka, wanda in Allah ya tsaya da babban malaminmu Ustaz Sheikh Malam Muhammad Nuruddin Awwal Al-Athari zai gabata. Ana mai laƙabi da Abu Safiya. Allah ya ƙara wa rayuwar malam albarka. Muhadara mai taken amfani wayan hannu ko hatsarinta ga mata da maza. Allah madaukakin sarki ya sa wannan karatu ya amfane mu duniya da lahira. Yadda muka haɗu a nan kuma Allah ya damu gidan aljanna. Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Malam Allah ya datar da shi ya faɗi abubuwan da suke zai amfani da mu insha Allah. Insha Allah zan miƙa abu magana ga malam a fara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يوم masu daraja, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya, kuma barkanmu da saduwa a yau 15 ga watan Zulqa'ada, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda ya dace da 3 ga watan 5 miladiya 2026. Allah ya haɗa mu a wannan masallaci a yau, kamar yadda ɗan uwa ya ambata, masallacin Zaid ibn Thabit radiyallahu ta'ala anhu, domin gabatar da takaitacciyar nasiha ta addinin musulunci wacce ambatan takinta ya gabata, shine tattaunawa game da wayar hannu, amfaninta da kuma akasin haka. To muna roƙon Allah, Allah ya datar da mu, kuma Allah ya mana muwafaka, Allah kuma ya amfane mu da abin da za mu ji. Ba zan yi magana mai tsawo ba game da mecece wayar hannu. Mafi yawa kowa ya san handset, kowa ya san GSM, su ba buƙatar a ce mecece wayar hannu, yaushe aka fara amfani da wayar hannu, wa ya ƙirƙiro wayar hannu, duk wannan an wuce wurin. Zai cinye mana lokaci ne kawai. Abu ne da in kai Google za ka same shi ƙasa da sakan ɗaya. Abin da ya fi muhimmanci shine maudu'in da su ‘yan uwa limaman wannan masallaci da masu tsara da'awa na wannan masallaci suka zaɓa. Menene illolin wayar hannu, menene kuma alkhairinta? Wata na iya cewa menene yasa za a yi magana game da sharrin wayar, a yi magana game da alherin mana kawai. Sai in tuna mana wata magana ta Huzaifa. Huzaifa sahabi ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yake cewa kana nasu yas'aluna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama 'anil khairi Wa kuntu as'aluhu 'an sharri makhafata an yudrikani. Mutane suna wa manzon Allah tambaya game da alkhairi, alkhairi, alkhairi. Ni kuma ina yawan yi wa manzon Allah tambaya ne game da sharri dan tsoron kada sharrin ya riske ni. Shi yasa mai hikima yake cewa alimtu sharra la lisharri walakin litawaqi li'anna alladhi la ya'rifu sharra min alkhair yaqa'u fi. Na san sharri ne ba dan ne sharri ba, sai dan na yi taka tsantsan. Domin malama, idan baki san menene sharri ba, sai ki je ki afka wa sharrin ba tare da kin sani ba. Yanzu idan kin san wannan hanya akwai kidnappers, ba yadda za ki bi. Amma in baki sani ba ba sai ki bi, sai su kama ki, sai a magana ya canza. So sanin sharri wani lokaci na da amfani, ko ba komai za ka ɗauki matakai da zai hana ka cutu da wannan sharrin. Yanzu idan baki san siffofin yaran nan masu kwacen waya, barayi, sai ki gaba da gaba da su ma har su cutar da ke. Amma idan kin san siffofinsu, kina shiga keke napep sai kika ga irinsu, za ki fito ki fasa shiga. Kin ga wannan ilimin da kika sani game da su ya miki amfani. So sharri wani lokaci yana da amfani a san shi ba dan a aikata shi ba, a'a, domin a yi takawa, a yi taka tsantsan. Ɗan uwana musulmi masu daraja, al'amarin waya GSM da ake magana ko handset, al'amari ne wanda yake tana ɗaya daga cikin abubuwan da malamai na musulunci suka ba ta mahimmanci har suka yi rubuce-rubuce a kanta. A Sheikh Abdullahi ibn Jibril ya wallafa littafi takaitacce wanda ya bashi suna Aljawal Masail Ahkam Handset GSM, matsaloli masu alaƙa da ita da kuma hukunce-hukuncenta. Bayan shi an samu wasu daga cikin malamai duka da suka yi rubuce-rubuce, wasu a mataki na digiri, wasu a mataki na masters, wasu a mataki na PhD, wayansu kuma sun rubuta journals daban-daban, duka akan al'amarin da yake da alaƙa da waya da hukunce-hukuncen waya da illolinta da sharrorinta. Daga ciki akwai risala mai taken al-ahkamul fiqhiyya al-muta'alliqa bi isti'mal al-hawatifi adh-dhakiyya, hukunce-hukunce na fiqhu masu alaƙa da amfani da handset ko kuma waya. Daga ciki akwai littafi Ahkamul Hatif al-Mahmul fil Fiqh al-Islami, hukunce-hukuncen waya a fiqhu na musulunci. Daga ciki akwai bincike da aka yi mai taken Ad-Dawabit Shar'iyya li Istikhdam al-Hawatif al-Mahmula, ƙa'idoji na musulunci game da yadda ya kamata a yi amfani da handset. Haka akwai waɗanda suka kalli ta ɓangaren ibadojinmu na yau da kullum, sai suka yi rubuce-rubuce a kai, don wayan nan yanzu tana da alaƙa ma da ibadarmu. Kamar a ce kina cikin sallah sai a kira ki, kamar a ce idan aka kira ki a waya yanzu, ke za ki sallama ko ke za a yi wa sallama? Kamar a ce yanzu idan kina riƙe da handset wacce akwai Alƙur'ani a cikinta kina karantawa, za ki iya shiga bayi da wannan handset ɗin ko kuma ba za ki shiga bayi da handset ba saboda akwai Ƙur'ani a ciki? Duk wa'annan hukunce-hukunce ne masu alaƙa da handset wanda malamai na musulunci sun gama rubutu a kai, wanda suka karanta sun san su. To kun ga wannan mukaddima da nake tana nuna mana cewa al'amarin GSM da ake magana ashe al'amari ne wanda yake mai muhimmanci. Akwai littafi da aka wallafa mai suna Adabu Isti'mal al-Hatifi fil Ibadat, ladubba na amfani da waya a cikin ibadoji. An ce ne magana game da amfanin waya da kuma rashin amfaninta, amma kafin in tafi zuwa ga maudu'in, wa'annan wallafe-wallafe da na gaya muku cewa an yi su kuma duka masu alaƙa ne da waya.
Za ku so a ce ko tsakure ne na yi mana game da menene aka rubuta a cikinsu. To wannan yasa na zaɓi zan ɗauko gabbai guda takwas, sai in ɗan yi magana a kansu masu alaƙa da fiƙihu na musulunci akan matsalan handset. Abu na farko, zan yi magana game da menene hukuncin amfani da handset. Wannan GSM ɗin, malamai da suka yi rubuce-rubuce a kanta sun karkasa hukuncinta zuwa gida-gida kamar haka. Akwai wanda amfani da handset a hannunsa halal ne, wanda kuma wannan shine hukunci na bai ɗaya, handset halal ne. Amma akwai wasu abubuwa da za su iya ɗamfaruwa da handset da za su canza wannan hukuncin na halacci. Amma asali yadda ake hawa moto, ake hawa mashin, ake shan fanka, to ita ma ɗaya ce daga cikin abubuwa da Allah ta'ala ya kaddara su a rayuwar masu amfani, wanda aka halatta mu amfana da su. Kenan sun shiga cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Allah ya halitta dan amfaninku abin da ke bayan ƙasa baki ɗaya. Da kuma faɗin Allah, wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Allah ya hore muku duk abin da ke cikin samai da ƙasa, ku amfana da shi. To handset ɗaya ce daga cikin abubuwan da Allah ya hore mana masu amfani, wanda kuma Allah ya yarda muna iya amfani da ita. To amma ku sani, handset kuma wani lokaci amfani da ita ma na iya zama mustahabi. Ma'anin mustahabi, sai ya zama kana samun lada. Yanzu wannan wayar da ake recording da ita, recording ake na da'awa. Yanzu a aikin da ake da wannan wayar menene? Mustahabi ne, akwai lada, saboda ana recording wani wa'azi. Kamar yadda ki sanya Alƙur'ani a cikin wayar kina saurare mustahabi ne, ko ki sanya Alƙur'ani kina karantawa, ko ki sanya wa'azi kina saurare, ko ki sanya wa'insu libraries da ake da su. Akwai libraries na Malam Albani wanda ya ƙunshi takardu sama da guda 100 nawa, akwai na Malam Usaimin, akwai na Malam Ibn Taymiyyah, duk manyan malaman musulunci da kuke gani. A Play Store ɗinki za ki iya soke libraries wanda ya ƙunshi duka wallafe-wallafen da suke a rayuwarsu, kuma ana karantawa lafiya lau. Akwai Maktabatu Shamila da ake saukewa ta waya, duk wani littafi na musulunci in dai ya zamto PDF, to za ki iya sauke shi ta waya kuma za ki karanta. Kun ga wannan abubuwa ne masu amfani, mustahabi ne. Kina kiran waya ki gaida mamanki, ki gaida mahaifinki, ki sada zumunci, ki yi wani jaje, ki taya wani murna, duk wannan menene? Mustahabi ne, kina da lada. Kina amfani da wannan wayan ki transfer sadaka na marayu, ki transfer wani kuɗi kyauta ga wani, ki tura ma wani data ya yi amfani da wannan data ya kalli wa'azi ko ya sauke wani abu na addini. Duk wannan mustahabi ne, akwai lada ko babu lada? Duk wannan akwai lada. Ana iya siyan wannan waya a ce gashi an ba masallacin nan wannan wayar, su dinga recording activities na da'awa ire-iren wannan, suna aje su don amfani nan gaba. Duk wannan mustahabi ne. To kuma kamar yadda a lokaci guda amfani da wannan wayan na iya zama haramun. Kaga mun faro daga halal, mun dawo mustahabi, yanzu kuma gashi muna cewa wayar ma kuma zai iya zama ya zama haramun. Wane ne wayar nan zai zama haramun gare shi? Kamar misali wanda ba abin da yake yi da waya sai jin kaɗe-kaɗe da mene da waƙe-waƙe da kallon batsa, ko wanda yake amfani da wannan waya yana cutar al'umma, ya zama ɗan yahoo, yana 419, ya zama scammer, yana cutar mutane da wannan wayar. A iba account ɗin wancan, a kwashe kuɗi daga account ɗin wancan, a cuci wancan, a cuci wannan. Kaga shi kuma haramun yake da wayar. Akwai wanda kuma suna tura tsiraicin su ne, wasu suna tura fina-finan batsa ne, wanda nan gaba in na zo amfani ko magana game da illar waya, akwai bincike da nai mana game da irin abin da ya shafi batsan nan, da kuma irin yadda kasuwar shi take ci, da kuma yadda yaran mu ƙanana teenagers Suke amfani da wannan wayoyin wurin shiga waɗannan website na batsa, wanda in ka ji abu hankalinka zai tashi. To duka za ku ga irin waɗannan suna nan. Wasu za su kira mutum ne da waya, su tsorata shi, su firgita shi, suna mai barazana. Duk wannan kaga a haƙƙinsu haramun ne. Kamar yadda ita wannan wayar amfani da ita zai iya zama makaruhi. Me makaruhi? Ba za mu ce haramun ba kai tsaye, abin kyama. Yanzu nan ba muna masallaci ba ne aka rama kalla, kuma mun zo ne mu ji wa'azi. To sai ki ɗauko waya, wayan nan sai ta dinga ɗauke miki hankali, kina ta chat, kina ta chat, kina ta hira. Wa'azin da ake yi hankalin ki kwata-kwata ma baya wurin. To yanzu makaruhi ne wannan wayan, ya zama abin kyama saboda ya ɗauke hankalinki daga abin da ya fi amfani. Kamar yadda kuma ana sallah sai a mai da hankali kan waya, har mutum ya ɗan ɗauko wayan shi ana sallah haka, har ya ɗan tura wani sako, har ya ɗan yi wani transfer, har ya ɗan amsa wani chat ya reply. Kaga duk wannan abin kyama ne, ya zama makaruhi kuma ana sallah ko ana wani abu, ko ba gaskiya ba? Ko kuma me, selfie. Dan mun ga hotuna suna bayyana, sai ga ana cikin sallah ma sai ga wani ya tashi daga sujjada, liman ma bai dago ba, shi kuma yana selfie. In ya gama sai ya posting a handle ɗinsa, maybe na Facebook ko kaza, sai ya ce ga mu nan at Gwabarot, masallaci kaza kaza. Duk irin wannan kaga abin kyama ne. To ashe waya na iya zama halal a haƙƙin wani, tana iya zama haramun a haƙƙin wani, tana iya zama mustahabi ma a haƙƙin wani, tana iya zama kuma makaruhi ne ma a haƙƙin wani. Bal akwai lokacin da amfani da wayan sai ya zama dole, ya zama me, kusan dole. Kamar a wannan zamanin namu ma akwai abubuwa da yawa da a yau in baka da waya sai ya suka ce maka. Wasu ma masu alaƙa da addini. Yanzu kun ga da ana magana bibiyar rediyo ne, bibiyar talabijin. A yau mafi yawa za a ga rediyo ya zama kamar ƙauyenci, TV ma ya zama duka, domin duk abin da ake ji a rediyon ko a talabijin din gashi a ina, gashi a waya. Zai iya yiwa mahaifinka ya yi nisa da kai, kana Najeriya misali, yana Nijar ko yana Amerika, ba ka da kuɗi da za ka iya tafiya ka je ka gaishe shi ku yi zumunci. To a nan yanzu ya zama wajibi, tunda Allah ya baka waya, ko ta waya ne ka dinga gaishe shi, kuna zumunci. Ba za ka ce kai baka je ba da kafafunka kuma ba za ka gaishe shi ba ko da ta waya, ko ba gaskiya ba? In wani taimako ne ba ka da halin ka je ka kai mai, ko ta waya ne za ka mai transfer kuɗi ya cire a can ya amfana da shi. Akwai lokacin da za ka iya zuwa kana wucewa sai ka ga wani abu yana buƙatar ka kafa shaida, dole ka ɗauko wayan nan ka ɗauki wannan abin saboda ya zamo wani evidence ne wanda nan gaba in wani abu ya taso za ka ce ga shaida. Saboda haka sai ka ga akwai waɗansu wato ainihin circumstances wanda irin wannan halin amfani da waya ɗin ma ya zama maka ne, ya zama dole. Akwai da yawan mu yanzu wanda idan babu waya ɗin nan to rayuwar mu za ta shiga cikin kunci, saboda yadda wayan ta zamto kamar wani sashe na rayuwar mu, mun alakanta abubuwan rayuwar mu da yawa da wannan waya. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Yanzu ko rasuwa aka yi, galibi an daina yayin a kira mutane a rediyo, ana gaya musu a rediyo. Da ba ku ga ba an yi rasuwa sai a faɗa a rediyo? Yanzu a ina ake sawa kawai? Shikenan sai mutum ya sa a status ko ya sa a page shi ko a wani handle ɗinsa, shikenan duk followers ɗinsa sai su kalla, sai su ta sharing. Kafin ka ce kwabo sai ya ga labarin ya kara da ko ina da ko ina da ko ina. To nan ina magana ne game da gaba na farko, hukuncin amfani da waya. Ina jin ya fita ko? To sai mu je gaba na biyu, hukunce-hukunce masu alaƙa da ibadar mu. Ɗazu na yi ishara zuwa kana cikin sallah misali sai ya zamto waya ta yi ringing. Shi yasa malamai da suka yi rubuce-rubuce sai suka ce ana so ka operating wayan naka ta zamto silent haka, ko ka kashe ta don ka samu natsuwa kai sallah. Manzon Allah alaihi salatu wassalam baya yarda da duk wani abu da zai ɗauke hankalinsa in yana sallah. Labule ne aka sa mai zane-zane, annabi ya ce a cire, ya ɗauke min hankali ina sallah. Riga ce aka bashi wani mutum Abu Jaham, Ruwaya tana Bukhari da Muslim. Annabi yana sallah sai yana kallon zane-zane aiki da aka yi ma rigan. Yana ida sallah sai ya ce a ɗauki rigan a maida wa Abu Jaham, a ce ya kawo ambijaniya, wani plain yadi ne plain, ya ce shi yake so a kawo masa don ta ɗauke masa wa hankali. A duk abin da zai ɗauke hankalin mutane a sallah za a ga ana kawar da shi. Yanzu wannan kalandar da aka sa a nan, la'alla ɗan kwamitin suna da hikima da yasa suka yi haka. Ba su sa shi yana kallon ku ba haka, sai yake kallon nan. Domin aka sa shi yana kallon ku, to wani na sahun gaba kafin a gama duk ya karanta komai. Wallahi tallahi duk ya gama karanta komai, kuma me yake yi? Sallah. Ya bar sallan gaba ɗaya ya koma karanta January, Zulqa'ada, 1447 AH, sai ya karanta komai har hadisin da aka rubuta a shafin farko. To duk abin zai ɗauke hankali sai ga ana nisantar shi. To daga ciki akwai waya. Wayan nan tana da disrupting mutane daga ibada, ke sa ake so a yi operating ɗinta zuwa ga silent haka, ko ba gaskiya ba, ko ka kashe ta ma gaba ɗaya har a yi sallah a gama kana da cikakken natsuwa. In aka kira ka te ringin, maza maza ka danne, don wannan ƙaran zai iya ɗauke hankalin mutane daga sallah, kuma ana buƙatar kushu'i. Saboda haka idan kuma ba laifi ba ne ka ɗan ciro ta haka ka danne in an kira ka, ko ka ma kashe ta, irin wannan aikin mara yawa baya bata wa, baya bata sallah. Ɗazu na muku ishara zuwa ga ɗaukan waya kuma a cikinta akwai Alƙur'ani. Mafu? To da yake a shiga bayi, to malamai sun yadda duka cewa ya halatta idan har fejin da Alƙur'ani yake a screen ɗin an kulle shi ba a gani, to ya halatta a shiga da wayar har cikin bayi, amma ya zan babu ƙur'ani a saman screen. Suka ce dalili shine tunda ba a ganin shi to ya zama kamar babu shi, har sai an buɗe ne an kunna wayan an je inda yake kafin za a gansa. Sai suka ce ai a cikin kwakwalwarka a kanka akwai Alƙur'ani, kana shiga bayi ko baka shiga, ko kana aje Ƙur'ani ne a waje? Mahaddacin Ƙur'ani zai shiga bayi kuma da wannan Alƙur'anin a cikin kansa, a cikin zuciyarsa, saboda bai fito ba. Amma da zaran ya fara karanta shi a bayi, kaga yayi haramun saboda yanzu ya fito. So dan cikin waya akwai Alƙur'ani ko hadisan manzon Allah, in dai babu shi akan screen za a iya shigawa bayi da shi, ba haramun ba ne. Amma kuma daga lokacin da na samu wannan wayan Alƙur'ani, to ya kamata duka mu dinga mutunta ta. Wannan wani kuskure ne wanda da yawan ba ma yi. Ma'ana za ka samu cewa a wayoyinmu akwai Alƙur'ani mai girma, amma haka wani lokaci za mu jefar da ita ko'ina. Duk abin da aka ce ya ƙunshi Alƙur'ani da sunan Allah, ya kamata ka mutunta shi a matsayinka nawa na musulmi, mu dinga mutuntawa. Jama'a mun gane wannan ko? Yawa, a dinga mutuntawa. Abu na gaba, ya matsayin karatun Alƙur'ani ta waya, akwai lada? Malamai sun halatta ka karanta Alƙur'ani ta waya, tun da dai a babban abin da ake so shine kawai mene? Karatun. Shi rubuta shi a littafi wani abu ne da daga baya aka yi shi. A zamanin manzon Allah an rubuta Alƙur'ani akan itace, an rubuta Alƙur'ani akan fata, an rubuta Alƙur'ani akan dutse. So mu ma yau zamani ya canza, Allah ya kawo shi akan screen. So ba matsala dan ka buɗe shi a screen kana karantawa, ya halatta, wannan babu wani saɓani. Kuma kana da lada daidai da ladan wanda ya ɗauko Qur'ani yana karantawa, domin duka ne me kuke kallo? Alƙur'ani kuke kallo. Jama'a mun fahimci wannan? To har ila yau dangane da abin da ya shafi ita waya ɗin, an fahimce ni ko? Yaya matsayin ka sanya Alƙur'ani a matsayin ringington? Wannan baya halatta. Ba a sanya Alƙur'ani a matsayin ringington, dan ringington yana kama da alama, kama ana alamin ɗinka ne cewa someone is calling me. To yanzu kaga dole za ka yi maza ka yi ankara. To ba a sanya Alƙur'ani a matsayin alama. Alƙur'ani mutuncin shi ya wuce haka. Na gaba, kuskuren da muke samu, in ka sanya Alƙur'ani a matsayin ringington, wani lokaci kafin aya ta ƙare kana tsoron kada kiran ya katse, kuma ga wani kira mai mahimmanci ne, ko ganka ne ko kuɗi za a baka. Saboda haka sai kai maza kawai duk inda ma ya tsaya sai ka datsa. Wani lokaci aya ta ce inna Allaha faqirun, Allah talaka ne, kawai sai ka datse shi haka kawai. Wannan magana kaga ba ta da kyau, baka bari an karasa ayar ba. To.
Yasa ba a so ma a dinga sa Alƙur'ani a matsayin ringitone, har gara ka sa wata waƙa da aka yi da Larabci wanda babu kiɗa, ya fi sauƙi. Wannan waƙa ce kawai za ka iya datse ta a kowane point. Jama'a, mun gane wannan? Yawwa, ba matsala wannan. Haka kuma alarm na waya, mustahabi ne ga duk wanda yake da waya ya dinga sanya alarm na lokacin sallah dan ya ankarar da shi wa lokacin sallah, ya musamman sallar asuba. Annabi alaihi salatu wasalam a cikin ingantaccen hadisi ya ce kar ku zagi zakara, ya ce domin zakara yana cara ne ya ankarar da ku lokacin sallah yayi. To yau handset kusan ita ce zakara mu, dan da yawa gidajen babu zakara, ba haka ba ne? So wannan wayan ne za mu seta lokacin sallah na yi sai ce alarm. To kuma yana da muhimmanci kada mu dinga mantawa. Malam Uthaymeen a cikin Alƙawlul Mufid, sharhin da ya maki Kitabut Tauhid, ya ce mustahabi ne sanya alarm dan ya dinga ankarar da kai lokacin sallah. Haka daga cikin abin da ya kamata mu sani a wannan gaban, lokacin da aka kira ka ba kai ya kamata kai sallama ba. Da yawa muna kuskure a nan, da mun daga waya sai mu ce assalamu alaikum, ba daidai ba ne. Wanda ya kira ka shi ya kamata ya sallama, dan shi ne ya shigo gidanka. So wanda ya shigo gidanka shi ne ya kamata ya sallama. Kai kuma da aka shigo gidanka sai ka amsa wa ne. So lokacin da wani ya kira kawai zaka daga ne sai ka ce na'am ko ina ji, sai shi ya ce assalamu alaikum, sai ka ce wa alaikum assalam. Idan kai sallama ka birkita addini, domin kamar an zo ƙofar gidanka ne kuma sai ka ce assalamu alaikum, shi na waje kuma shi zai ce wa alaikum assalam. Haka Allah ya tsara mana? Ba haka Allah ya tsara ba. So wanda aka shigo gidansa shi ya kamata mai a mai sallama. Shi yasa da yawa daga cikin manyan malamai da sauransu kana kiransu za su daga sai su ce na'am, kai sai ka ce assalamu alaikum, sai ce wa alaikum assalam, saboda sun san hukunce hukunce a musulunci. An fahimci wannan ko? Abu na gaba da yake da kyau mu sani dangane da wannan gaba, babu kyau ka sa loudspeaker ko hands free sai da izinin mutum. Duk wanda ya kira ka, kar ka sanya speaker out, domin maganganun da yake da kai a iya zaton shi da kai kadai yake magana a kunne. So zai saki jiki ya ta faɗin wa'insu abubuwa wanda kai ya shafa, bai son wani ya ji, sirri ne. So in za ka sanya shi a hands free sai ka gaya mai ina so in saka a loud speaker, wa'insu da suke around su ma duka za su ji. To daga nan ya halatta sai ka sanya shi, shi kuma za ku ga ya kama jiki ya sassaita maganganunsa. Muna kuskure wani lokaci, muna so mu nuna wa abokanmu cewa muna da wata budurwa tana son mu, ko muna zaman lafiya da matarmu, saboda ka ganta ba ko yar halal ba ta kira da barka ji, yanzu aka ji kalaman soyayya, sai kaga kawai mutum sai ya sa matan shi a hands free, ga abokai suna saurare gaba ɗaya, tana ta sweetheart kaza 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 kaza, wanda da ta san cewa akwai wasu da suke jin maganar nan banda mijinta ba za ta saki wa jiki ba, ta tabarin zance. Shi kuma yana ma abokai alfahari. Tsakanin da Allah maza muna yi kuma mai ana yi, wannan ba daidai ba ne. Haka ke ma ko mijinki ya kira ki sai ki sanya shi a cikin kawaye ko a gidan suna ko kaza, wai irin aji kuna zaman lafiya, bari ku ji ma yanzu da zan ce muku wata waƙa kuma sai mu kawai shi kuma ya takarkare yana miki waƙa, a shi a gidan suna yake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A cikin mata tsindin ya takarkare yana ta waƙa. Ana samun masu yawa ko ba samu? Babu kyau. Ba a sanya mutum a speak out haka har sai an nemi izininsa. Jama'a, mun ji wannan ko? A ƙarƙashin wannan kuma yana da kyau mu sani, duk abin da kuka faɗa da ɗan uwanka a waya sirri ne, kar ka revealing, kar ka exposing wannan secret ɗin sai da izininsa. Duk abin da zan gaya maka a waya sirrin mu ne, sirrin mu ne, to ka riƙe sirri bisa amana. Abu na gaba wanda la'alla zai zamo kaman an ji shi sabo, amma haka yake: chat tsakanin namiji da mace kulwa ne, keɓancewa ne. Yadda baya halatta daga kai sai wata yarinya ku shiga wani lungu ku ɓoye ba mai ganin ku sai Allah, to baya halatta chat daga kai sai ita kuna faɗin maganganu da ba su dace. Shi ma kulwa ne. Abin da ke nuna ma kulwa ne yasa za ka ga in ana chat daga kai sai ita, saboda kuna da amincin ba mai ganin me kuke rubutawa, har sai kaga an koma ana maganganun banza. Daga nan ne sai ga an koma ana tura ma juna hoto wanda bai dace ba. Da Allah a kiyayi chat ɗin nan, a dinga rashin tsawaita shi.
Na san in ce kada a yi chat tsakanin namiji da mace yanzu wataƙila wani abu ne da sai dai a hankali a gyara, ba zai yi ba a magance shi lokaci guda ko to, amma ne sai a dinga takaitawa: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa alaikum salam, kina lafiya? Lafiya ya su baba? Lafiya ya gidan kowa? Lafiya, alhamdulillah. To na kira dai in gaishe ki, shikenan. To ma assalama, ma assalama. To an yi taɗin yau, an yi taɗin yau, sai Allah ya kai mu gobe ko da daddare haka ma a kwanta bacci a ɗan ƙara na sallama: assalamu alaikum, barka da dare, muna lafiya, alhamdulillah. To barka dai, barka dai. Abu na gaba, ma'ana kada a saki jiki a je ana faɗin abin da bai wa gaskiya. Abubuwa da suke faruwa a chat ba su da kyau. Za ku ga suna screenshot na abubuwan chat su ba kyau, har za a ga wani na nema a turo mai wani abu na jikinta da sauransu, duk ba kyau. A ƙarƙashin wannan ɗan na manta, baya halatta a matsayin ki ko matan aure ne ki makanki bidiyo ko tsirara ko ki ɗauki wani tsiraicinki ki tura wa mijinki. Illan wannan shine zai iya sai da wayar ko a sace wayar ko ya sake ki ko ya mutu. Lokacin da aka sace wayar, gashi kin tura mai bidiyoyi tsirara ko hotunan ki tsirara, shi kuma ya bari yana kallo, ai matansa ne, ya biya sadaki. To gashi barawo ya sace waya, ya je ya cire code, yana duba bidiyoyi, ba za a gani tsirara. Kun gane hatsarin abu? Shi yasa malamai suka ce tunda ana sace waya, tunda ana sai da waya, tunda akwai saki, to a kiyaye tura irin wayannan abubuwan. Ko da yayi tafiya ne, yana da Allah ki turo min jikinki tsirara, ina son ganin ki, ina wuri kaza, ki ce baban su wacce ayi haƙuri, wayan nan babu tabbas. Kuma wani ko zai iya ma ɓoyewa a Google Drive ko a Gmail har ya sake ki, ki je ki a wurin wani mijin, amma hotunan ki tsirara da bidiyoyin ki suna nan a wurin wani kuma. Malam, bai faruwa? To shi yasa gara tun farko a kiyaye. Ina ga kuna nan fahimtar hukunce hukuncen wayan nan. Yawa karatun ne ake yi. Saboda haka irin wannan duka sai a kiyaye. An tambayi Malam Albani, Albani babba na duniya, malamin nan bujimi na hadisi na Syria, wanda da yawa za ku ga wasu suna sanya ma kansu Albani Albani dan neman albarkan sunansa. To shi Malam Albani an tambaye shi, za ku iya komawa ku ga fatawar tana nan a YouTube, yaya matsayin mutum ya kira budurwarsa da waya su yi hira? Sai ya ce ya halatta, amma abubuwa da zai gaya mata shine abin da ya halatta ya gaya ma duk wata mace a duniya. So a nan ma faɗakarwa game da samari da 'yan mata, wani lokaci za a ɗauki waya sai a yi ta wa'insu maganganu har a fita daga haddi na shari'a. Wallahi wani har zai kashe sai ya ce to haka za ki kashe wayar biki min kiss ba, ki dan min kiss. Ita kuma yadda ma sai ya ce na gode, na gode, shi ma sai ya mata wannan. Wannan yana halatta? Na jama'a, yana halatta? Na wannan ba batsa ba ne, wannan batsa ne, baya halatta. Baka aure ta ba, kiss baya halatta. Kuma ko da ba a yin kiss din ba ne physically, wannan kiss din da ake da bakin da baya halatta. Ko a saki jiki a yi ta maganganun batsa. Da Allah a kula da wannan. In ka kira ta a waya, duk maganar da za ka yi da ita ya zamto magana ne da za ka iya yi da kowace mace a duniya. Ba wani batsa a ciki, babu rashin ladabi, babu fitsara. Wannan ya fita? Saboda haka har ƙarƙashin wannan, lokacin da muka riƙe waya muna duba-duba a social media da sauransu, akwai abubuwa da ya kamata mu kiyaye. Na ɗaya, gabdul basar, rintsa idanu. Babu inda haramun ke yawo yanzu irin social media, reels nan da ake abin nan da wa'insu wurare su Instagram, suwa TikTok da dai sauransu. Yanzu nan za a ga har ma kallon tsiraici ya zamto kamar ba haramun ba a social ba yanzu media. Sai kaga har malamai, har ustazai, har kowa kawai yana dubawa, yana kallo, yana kallo. Kiɗa ne, waƙa ne, tsiraici ne, amma yau da kullum ma ya sa mun saba. Kuma wallahi tallahi ba a sabawa da haramun. Haramun har gobe har jibi sunan shi haramun. So da ka zo wani hoto ka ga tsiraicin mace, maza ka wuce shi. Da ka zo wani bidiyo ka ga tsiraicin mace, maza ka wuce shi. Baya Halatta kallon tsiraicin nan a cikin social media ko jin kaɗe-kaɗe. Zai baka mamaki, za ka ga wasu ma masu hankali da kake tsammanin suna da natsuwa, amma da ka buɗe status ɗin sai ka ji kiɗa. Wannan kaɗe-kaɗe babu kyau. Mu nisanci kaɗe-kaɗen na a social media. Duk wani abin da yake yana da kiɗa baya halatta ka saurare shi, baya halatta ka share. Jama'a, mun gane wannan? Ba a sharing abin da yake cikin shi akwai kiɗa, ba a sharing abin da cikin shi akwai tsiraici. Musamman in nace tsiraici ko duk hoto da na mace ne, baya halatta ka dinga sharing ɗinsa. Saboda a ƙa'ida samuwar mace hotonta a social media babu kyau. Dan Allah cewa yi wa karna fi buyutikunna, su tsaya a gidansu. Ba a yadda hoton mace musulma ya ta yawo a social media ba. So mata da suke posting hotunan su, duk wanka sai ya kinsa a Facebook, duk a'a, babu kyau. Babu kyau, ki kare mutuncin kanki. Ki kare mutuncin kanki. In kina da yawan sa hoto a social media, can za ki ganki a wani group ana cewa da a baka wannan yarinyar da a baka 100,000, wanne ka zaɓa? Sai ka zo ya ce wallahi ga 100,000, tun ka fara wulaƙanta ki ko? Kuma ke kika sa hotonki ya zama arha. Ya zama arha. So ke nan gaba matar wani ne, nan gaba mamar wani ne. Abubuwa da kike posting a social media, ki dinga tunani zaki mutu zaki basu. Yaranki da jikokinki za su dawo su kalli abin. Idan kin yi tsiraici, kina girgiza jiki, kina rawa, ana ɗaukan ki, ki tuna wata rana zaki mutu. Wannan abin da shi za a ci gaba da tuna ki, kuma kin bar ma yaranki da jikokinki da yan uwanki da dangi abin kunya. So a ƙara kulawa da wannan ƙwarar gasken gaske. Hotuna, yawan hoto. Kun san hoto ba har na kyamarar nan akwai saɓani a kansa ba. Akwai malama da yawa na musulunci suke ganin hoto haramun ne ko na kyamara ne. To kaddara kina tare da malaman da suka ce halal ne, to ko su sun ce kar a yi shi da yawa. Za ka iya samun wata yanzu a cikin wayarta akwai hoto guda 100, sai ka ce bala'i. Kuma dukan hoton ba nata ne guda 100 ba. Hoton da ana magana wasu na cewa haramun ne, wasu na cewa menene halal ne, ya kamata a saki jiki? To bai kamata a saki jiki ba. Ya kamata a yi takawa, a yi taka tsantsan da yawan hoto din. Musamman malamai manya-manya da ake koyi da su, su akwai hatsari ma nan gaba in jahilci ya jahilci za a koma ana hoton hoton. Yanzu akwai malaman da ana hoton hoton su. Shi yasa hoto ke da hatsari ai. Kuma ba a son wannan hoto haka a bango, ba a so. Kuma koda na baba ne da ya rasu a wannan gida, ai wani enlargement haka a zo ana sanyawa a bango, babu kyau. Saboda haka daga sai a kula da irin wa'annan hukunce-hukunce masu alaka da ita waya da ke hannunmu. Abu na gaba, Allah ya jarabe mu a yau, wannan wayan tana hannun kowa. To duk wani motsinmu muna so sai mun ɗauka, ko mu hoto ko a bidiyo. Daga ciki kuma kash muna ɗaukan abin da ma bai dace a ce mun ɗauka ba. Yanzu sai ka ga wata mata ita da mijinta suke wasa a cikin gida, haka ne ko ba haka ba? Amma sai ga sun ɗauka sun sa shi a social media. Wannan ya kamata yana rungumanta, tana kwanciya a jikinsa, ya kamata wani ya gani? Wannan tsakaninta da shi ne, in dai akwai kunya akwai musulunci. Amma yanzu ka je social media za a ga irin wannan abin yayi yawa. Mata da miji sun zama content creators. Content wa? Creators. Saboda haka yanzu mata da miji ne amma suna making content. Sai kaga kuma wasu mazan suna kallo, ga ta tana riƙe jikin shi, tana kama jikin shi, tana kaza. Su mazan da ke kallo suna mai kallon bulufin ne ba, suna samun sha'awa da wannan abu. Ku kuma kuna gani ai kun yi, kuna samun kuɗi, ana biyan ku a ƙarshen wata, kuna yaɗa batsa. Wasan miji da mata a cikin ɗaki in ya fita waje ya zama batsa, dan zai motsa sha'awar wasu. Duk abin da za ka kalla ya motsa sha'awar ka ya zama batsa. To a kula da irin wannan, bai kamata kuna yaɗa shi ba. Akwai hoton gawa, babanki ya rasu, na ga wata yar fim, babanta ya rasu ko riga babu a jikinsa, ta runguma gawan haka ta yi selfie. Wai gawan babanta ne a duniya, babanki ba riga, kowa na kallon shi.
Wani kuma mahaifiyarsa ne za ta rasu, sai ya ɗauki gawan. Ba kyau ɗaukan gawa hoto ana yaɗawa. Wannan har Sheikh Fauzan ya bada fatawa cewa haramun ne. Lajnatu Da'ima, majalisar malamai ta duniya, ta bada fatawa haramun ne yaɗa hotunan gawawwaki, domin wata gawan za a ga akwai tsirecinta ya bayyana. Kuma me ma amfanin yaɗa abin da zai tada wa hankalin mutane, tsigar jikinsa ya dinga tashi, ga jini? Duk irin wannan, da Allah mu dinga kulawa a wayar nan, ba a buƙatar irin wa'annan abubuwa. Duk hotuna ne da bidiyoyi wanda ake yin su wanda bai dace ba. Ɗazu na ce muku har mukan yaɗa abin da bai kamata mu yaɗa ba. Malam, yanzu zan taimaka ma wasu marayu haka, sai na zo ina musu bidiyo? Dan wane yi? Dan Allah ne. To abin da ya bani takaici, daga cikin mafi munin abin da na gani a social media, wani mutum ya kai wa mamansa da ta haife shi ziyara, sai ya kai mata kuɗi ko 600,000 zai bata, sai ana ɗaukan wannan kyauta da zai ba mamansa. Kai ka ce lokacin da take bashi nono ta dinga mai bidiyo ne ita ma. Yanzu da zaka ba mahaifiyarka kyautan kuɗi sai an yi bidiyo, an ji ana sawa a pejinka, "Honorable wani mutumin kirki ne mai mutunta uwarsa, gashi nan yau mun je da shi ya ba mamansa 600,000." Mamanka ta fi ƙarfin 600,000, ta fi ƙarfin za ka ba ta zani ko leshi sai ka ɗauke ta ka nuna wa duniya, sai ka yi siyasa da mamanka. Sallah da muke yi yanzu, ku duba wannan shekarar, da yawa ustazai suna jan tahajjud ana ɗaukar su bidiyo. Menene fa'idarsa? Sallan dare ana so ka yi ta ne don wa? Magabatan mu, ɗaya daga cikin magabata yana karatun Alƙur'ani, sai aka yi sallama, sai ya kulle Ƙur'anin, sai ya ɓoye. Almajirin sai ya ce, "Malam, kana karatun Ƙur'ani, an yi sallama ka ɓoye." Ya ce, "Domin dan Allah nake yi, kada wannan ya gani." Su suna karatun Ƙur'anin suka ji motsin wani sai su ɓoye. Mu kuma yau duk wani ibadan mu muna son sai duniya ta gani. To ina ikhlas, yi dan Allah? Saboda muhimmancin yi dan Allah, a Qur'ani su kutun da guda aka saukar da Suratul Ikhlas. Ba wani ibadanka da Allah zai karɓa sai ka yi dan Allah. So dan Allah, mata da maza, mu dage, wannan wayar kar ta zamto ta haukata mu. Duk wani ibadan mu sai mun nuna wa duniya muna yi. Ɗazu na baku labarin hoton da ya ta yawo, kowa ya yi sujjada a masallaci, amma yaron nan ya ɗaga kai, ya ɗaga kai yana yi selfie. Shi kadai ne ya ɗaga sujuda, ba wanda ya ɗaga sujuda sai shi. Yanzu ku duba yadda ake a umara. In an je umara a yi ta hoto a Ka'aba, a duk inda kowane gaba aka je sai an yi hoto. Akwai wani bawan Allah, ɗalibin ilimi ne, bai taɓa zuwa umara ba, na farko ne ya je, amma har yau da nake magana ba a taɓa ganin hoton shi ba. Wannan abin ya ban sha'awa. Har yau ba wanda ya taɓa ganin hoton shi a duniya cewa wai ya je ya yi umara. Saboda dan waye? Dan Allah ya yi. Me duk wani gaba sai kun yi hoto. In kika hoto ƙwaya ɗaya na tarihi bai isa ba. Menene babban abin da za a gani a ce ka je Maka? Ba Ka'aba ba? To kusa da Ka'aba haka ma ƙwaya ɗaya bai isa ba. Ka ajiye tarihi in tarihi kake so. Amma aka je Safa da Marwa sai an yi hoto. Duk inda aka je sai an yi, har a hotel sai an yi hoto. In an shiga jirgi sai an yi hoto. Sai ka ga rubuta at Jidda, at kaza, at Zamzam. Duk inda aka je sai an sa at kaza, at kaza, at kaza. Dan wa kuke yi ne? Ba dan Allah kuka yi wannan umaran ba ne? To menene duka wannan show off din? Duk wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu ƙara kulawa da shi a matsayin mu na masu riƙe wayoyi. Ba komai ba ne ake bayyana ma duniya, wani abu na Allah ne, a ƙyale wa Allah kada ya ba da lada. Allah ya sa mu dace. Gaba na huɗu, wurin mu'amala. Wurin wane? Mu'amala. Daga ciki akwai siye da siyarwa, abin da ake cewa online businesses. Ya halatta a yi kasuwanci online, amma da sharaɗi. Na ɗaya, a samu yarjejeniya, agreement. Na biyu, a samu sanin abin da za a siyar, a ba da full description na abin da ake so a siyar. Wani lokaci sai a nuna ma wata kula, sai ka je ka sai kulan 100,000, sai an kawo ta sai ga gaba ɗaya girman ta bai wuce kofin nan ba. An ji an mata hoto, ko ku gane ba ne? Sai ka ga shadda, ashe wani irin kyamarori suke aiki Shadda nan ta fito tana kyalli, tana shining. Ka ce nawa nawa fayan, a ce 5,000, ka ce kai ta yi arhaka, sai ka tura 15,000 a turo maka yadi uku, sai an kawo sai ga babu shining, ba duk abin da ka gani babu. Kun ga yaudara ke. To wannan haramun ne, dole a samu attaradi. Kuma duk abin da zaki yi hoto ki sanya kina talla, ya zamto a ɗauke shi da halinsa. In kuka je kuna sa kyamarori suna gyara abin, to kuna siyarwa mutane abin da ba shi suka gani ba, haramun ne. Sai an tashi an kawo kaya, sai a ga kayan da aka gani daban, abin da kuma aka kawo wa daban. Ku daina wannan abin. Za ku ga duk wacce take da kyamara mai kyau ana rubunta ta zo ce kayan siyarwa hoto. Wannan algushu ne wallahi, ba za ki ga albarka ba a kasuwanci. Shi yasa kuke kifewa, kuke rushewa, saboda kuna siyarwa mutane abin da ba shi suka gani ba. So a ɗauki kaya da halinsa. Idan ka gama hoton ya ba da bayan da abin yake ba, sai ka ce a sake. Yadda wannan roban take haka ake so ta fito, yadda take exactly. So wa'annan kyamarorin da kuke amfani da su masu canza ma abu halitta, su gyara shi, su inganta shi, ba su da kyau. Masu online business a kula da wannan dan a daina cin haramun. Me ya haramun? Ana sayarwa mutane abin da ba shi suka gani ba. Ku siyar da abu da halinsa. In babba ne a ɗauke shi babba, in ƙarami ne a fito da shi a matsayin wadinsa, ƙaraminsa. Abu na gaba, ya zama kuna da kayan nan a ƙasa. Ku daina sai da abin da ba ku mallaka ba, ya zo yana haifar da matsala da rigima. Kawai da cin can ana tallan kaya ba baki da ko ɗaya, sai ki copying, ki copying, sai ke ma ki zo ki sa a status, ki jera su ras, sai ke ma ki ƙara yana 500 a sama. In aka ce ana so, sai ki tura account number, sai a turo kuɗi. Kuma ke yanzu haka a ƙasa babu kaya. Sai ce inda ce gani ki ce kina son wannan kayan, a can ma sai a ce babu shi, sai an yi oda nan da wata 6. Ga ke an baki kuɗi kin cinye, kuma babu kaya a ƙasa. Ku bari sai kun mallaki abu ku dinga siyarwa, ko kuma kuna da tabbacin cewa akwai shi. Kuma kar ku ga kayan wani ku je ku kama talla, ku bari ya zama naku, ko kuma ku yi talla da izininsa. Shi musulunci addini ne mai tsari, baya barin abubuwa haka karawa kara zube. Wannan online business din da akan shi ma aka ce a zuwa yi muhadara zai ci awa 2, dan malamai sun yi maganganu akan shi. Akwai ɗalibi na da na ma supervision na project wanda akan wannan ya yi rubutu akan hukunce-hukuncen kasuwanci online, wanda ya gama aikin gaba ɗaya. So kun ga matsala ce wacce take tana da faɗi, tana da faɗi. Jama'a, mun gane wannan ko? Yawa, saboda haka a kula, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Abu na biyu, kulle yarjejeniya da ake yi a waya yana iya halatta in ya cika sharuɗa. Za a iya ɗaura aure a waya? Kun fahimci Hausa na? A ɗaura aure mene? A waya. Sai a ce to magana gaskiya yanzu kun ga ku kuna Kano, mu muna Kaduna, a ce sai kun taho daga Kano zuwa Kaduna kamar akwai ɗan mashaka, saboda haka yanzu bari a yi Zoom. Saboda haka shikenan kawai sai a zo a yi ɗaurin auren a waya. Waliyi a can ya ce ya bayar, wakili a nan ya ce ya karɓa, a faɗi sadaki. Ya halatta? Ya halatta. An fahimta ko? Ya halatta, tunda zamani ne ya zo da shi, kuma ana da tabbacin wancan waliyin ne da gaske, wannan ma wakili ne da gaske. Amma dole auren ya cika sharuɗa duka, ya zama wancan da ya ɗora auren da gaske shine waliyin, wannan kuma da ya amsa shine wakilin. A nan kuma a kula, malam, wani lokaci zan ce maka na baka ka amsa mun aure, to kai da an zo masallaci kawai kai fa na ba wakilci, kai kuma sai ka ba a rama, auren ba bai yi ba. Wanda na ba wakilci shine yake da hurumin ya amsa mun aure. Ba a wakilta wani kuma wani ya je ya amsa aure. Wakilcin wakilcin wakilci. In za ka wakilta arama sai ka kira ni ka ce malam akwai uzuri da zai sa ba zan karɓa wurin nan ba, in sa wane ya karɓa. A dinga aje komai a mahallinsa. Mafu? Saboda haka akwai waliyin mace, shi ma waliyi shi zai ba da aure, wanda ba waliyin ta ban ya je ba da aure, aure bai yi ba.
Ina jin mu matsa abu na biyar. Ɗazu na muku bayanin wasu ladubba cewa in an kira ka a waya, kai zaka fara, wa zai fara sallama? Wanda yawa wanda ya kira ka shi zai ma sallama, kai kuma ka amsa. Dole ka kula wannan wayar, kar ka dinga takura mutane. Taya a masallaci akwai masu takura masu sallah, sai su isa waya a silent. Wannan babu kyau. Na biyu, a gida, maybe da kai da ɗan uwan kuke kwanciya ɗaki ɗaya, idan lokacin bacci yayi, bai kamata ka sa waya ka ƙura volume yadda zai hana ɗan uwanka ba bacci ba. Abu na gaba, hasken nan da ke wayar dole ka rage shi, saboda kada ya cutar da ɗan uwanka da yake abin nan. Abu na gaba, wurin aiki da waya dole ka kiyaye kiwon lafiyarka. Dole ka kiyaye kiwon ma lafiyarka, wanda nan gaba in na zo bayani kan amfani da rashin wa amfani da zan ƙara tattaunawa game da wannan. Jikinka amana ne. Yanzu da yawan mu idan mu ya samu matsala sakamakon kallon ne, kallon waya. Da yawan mu kwakwalwar mu ta samu matsala ba kwakwalwar mu saboda matsalan waya, mun zamto addicted. Yanzu wani ko Qur'ani bai iya karantawa saboda shakuwa da ya da ne da waya. In dai zai riƙe waya yanzu, to ya dinga kalle kalle kenan, reels, wane ne wane ne, ya dinga kallo kenan, ba zai yi abin da zai amfane shi ba. Wasu mu ko bacci ba sa samu mai kyau saboda sai su kai ƙarfe 2 dare, musamman yara ƙanana. Shi yasa mun wani karatu mai kama da wannan a masallacin Kinkinau inda ake musabaka. Haka mun yi a Badarawa bus stop, mun wani karatu mai kama da wannan wasu shekaru a baya. Duka muna ba iyaye shawara cewa yara 'yan mata da yara haka a dinga amshe wayansu da zaran magariba yayi ko isha'i. Kowa ya zo ya submitin wayansa, ya reporting, ya signing cewa ya kawo waya, saboda barin yara da wayoyin da suna kwana da shi to yana cutar da kwakwalwarsu. Amma su da yake yara ne ba su da hankali, ba su sani ba, sai su kai ƙarfe 3 dare suna chat, sai su kai har asuba suna kallo. To in ba an ƙwace wayar ba, shi yaro sai ya cutar da wa, sai ya zama kwakwalwar shi ta samu matsala. Sai kuga yaro ya zo ya haukace, ya samu matsala, ku ta mamaki ya aka yi, bai bacci. A amsha wayoyin, a adana, in gari ya waye sai a basu. Mafu don wasu za ga sun ja bargo kamar suna bacci, ba bacci suke ba. Wallahi suna nan suna chat ne ko suna kalle kallon wasu abubuwa da bai dace su kalla ba. Su sun san me nake nufi, matasa. Saboda haka yana cutar da kwakwalwarsu. Abu na gaba, yana hana su karatu, yana hana su karatu. Yanzu irin mu da muka yi firamare, sakandare haka, lokacin ma ba ma wayar ba, za ga irin abubuwan da ka fahimta a makarantar ka kai, yaran yanzu ba sa gane shi, saboda ba sa tsayawa suna wahala. In dai ka ba su suka shiga ɗakin jarabawa da waya, to sun gama kashe ka. Duk sarƙaƙiyar tambayar da kai musu kawai za su jefa mu wane ne? AI ne, shi kenan kawai, artificial intelligence. A ƙasa da sakan 5 AI ya ba su wa amsa. Sai da sun fi mutum jarabawa, amma mun fi su ƙwaƙwalwa da gane karatu. Yanzu ku ga likitoci ba asibiti, irin yaran da na zamani yanzu, likitoci idan ka je ba masa gane me ke damun ka, dole scanning, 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 x-ray, wane ne. Likitoci ƙwararru na da, in ka zauna gaban shi ka mai bayanai, kana gamawa zai ce kaza ke damun ka. Amma ne yanzu duka gama bayanin ka gama, sai ya rubuta maka sai an yi scanning. In kai scanning ka dawo, ya ga me aka rubuta, sai ya ɗauki AI kuma sai ya bata, ya ce yana jin ciwon kai, serious headache, kaza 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 kaza. Ba haka suke yi ba? Idan kana bayani yana rubutawa, kana bayani yana rubutawa, kana gama bayani, mara hankali sai ya je yana kallon duk abin da bai dace ba. Ba gata ba ne ba, soyayya ne. Mu nisanta su daga abin da zai lalata tarbiyyarsu, ya bata masa rayuwa. A ce yaronka ya taso ya gama sakandare, bai iya biology ba, bai iya geography ba, bai iya komai ba, sai ya je interview an caje shi daga sama har ƙasa, ba waya ba iyaye. Sai a ce zo ka zauna, me ya karanta a jami'a? Sai ya ce engineering. Sai a fara mulmulo mai tambayoyi.
Sai a gano cewa ko sakandare ma bai yi ba, saboda tun daga sakandare da me yake cin jarabawa? Da AI ne, da waya ne, Google yake. So duk wani gata da kake ganin kana da shi yanzu, gatan nan bai da tabbas ba. Wani zai ce ni ina da matsalar aiki ne, ai zan gama, babana kawai zai nemi, babanka ba zai iya mutuwa, ka gani? Ka tsaya ka yi ka gina rayuwarka yanda za ka iya depending kanka, ka zauna a hot seat, masu interviewers su zo su jeho ma kowace tambaya ne ka iya ba su amsa da ya kamata, alaman kayan ilimi da gaske. Amma waɗannan na'urorin a yi baya-baya da su, ba sa taimakon mu, suna cutar da mu ne, suna cutar da mu ne. Lokaci zai yi da za ka riƙe waɗannan abubuwan duka, amma komai ka jira lokacin shi yanzu. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Daga ciki akwai takaitawa a wurin magana din da waya, domin shi ma yana kawo kansa na mai na kunne, kamar yadda yake kawo kansa na idanu. Akwai wani celebrity da na ga ana hira da shi, ya ce ya kamu da kansan kunne, kuma likita ya ce mai yawan waya ne da yake yi da masoya. So yawan waya ɗin nan dole ne a kiyaye. Wannan yanzu ina magana kaman cutar wanda ma na kiwon lafiya. Abu na gaba, idan ka kan shi wurin kallo yana haifar da kansa na ido, kuma yana rage ƙarfin gani saboda wannan hasken, wanda wannan kowa ya sani cewa yana da cutarwa wannan haske din. Shi yasa su kansu likitoci suka ce ba a so kana kallon waya a cikin duhu. So in dai kana so ka danna waya ne, to ka kunna haske ko ina, to wannan zai taimaka hasken wayan ba zai cutar da kai ba sosai. Amma in ko ina duhu ne, hasken da kake gani kawai ta wayan ne, to yana cutarwa sosai. Yanzu nan ido zai fara hawaye, zai fara kaikayi. To kuma ka sani gangan jikinka amana ne. Ku kiyaye me kuke posting, kar ka cutar da wani. Ina mata masu kishiyoyi da yawa a status ɗinku kuna hana wasu bacci ba ku sani ba. Za ki zo ki wani magana na habaici a status, kishiyarki za ta kalla kuma da ita kike yi, za ta kasa bacci, kin cutar da ita. Musulunci babu cuta babu cutarwa. Ku daina habaici a status dan Allah. Ku daina habaici ga makwabtanku a wannan status ɗin. Kar ka cutar da wani. Ka'ida ce, akwai wasu ka'idoji guda biyar masu muhimmanci a musulunci. Daga ciki akwai addarar yuzal, ba a cutarwa. Duk abin da zai cutar da kai, kai baya baya da shi, har kar ka cutar da wani. Abu na gaba, ko duk wanda ke riƙe waya ya sani, ko da kowa bai ganin me kake a wayar, Allah yana kallon ka. Magana ta gaskiya ke. Don wani lokaci kamar yadda Allah ya ce yastakhfuna minan nasi wa la yastakhfun min Allah, muna koye wa mutane ne kawai, amma Allah ba ma koye mai. Da abin da ka ɓoye da abin da ka yi shi a bayyane a wurin Allah duka ɗaya ne. Akwai hukunce-hukunce da ke alaƙa da mata. Abin da yasa na rubuta wannan saboda asalin muhadarar da an ce min na mata ne, shi yasa na tsara ta gaskiya duka akan mata. Jiya da dare ake ce min maza ma za su zo, to sai ya zama to mafi yawan abubuwan da na tsara akan matan ne zalla. Ina dai ƙoƙari ne zai shigo da mazan haka ciki, amma su dama sun shigo ne latti. To daga cikin hukunce-hukunce masu alaƙa da mata ɗin, ɗazu na muku ishara zuwa ga rashin yaɗa hotunanku da tsiraicinku da abubuwa da ke faruwa tsakaninku da mazajenku. A nan akwai tambihi ma da nake ma wasu amare da ake aura. Za ki zo ki auri wani mutum dattijo, sugar daddy, yana da yara, wasu ma har sun yi aure. Sai ki zo duk wani abu da ke faruwa tsakaninki da wannan mijin naki dattijo, sai ki dinga yaɗawa a duniya, kina zubar da mutuncin 'ya'yan da ya haifa. Ko baya faruwa? Yarinya ce karama, an aure ta, sai ta rungo babanku, tana bidiyo tana wa babanku kiss, dan Allah, kuma ta yi ta sashi a Facebook. Sai wani ya kira ka ya ce kai na ga babanku ba da wata yarinya, ce wallahi ba wata yarinya ba ce, amaryar shi ne. Ai baba wallahi bai kyauta mana. Baba ne bai kyauta muku ko amaryarsa ko duka biyu? Allah ya kyauta. Allah muna jan hankalin amare da yaran Dinga kare mutuncin wa inda suka aura. Wata ma za ta auri malami ne mai wa'azi, ko malami ne mai wa'azi za ta aura, kuma ta aure shi, shi kuma ya dan bata dama a cikin ɗaki sun dan yi hoto, ta dan sa gyale, saboda yana ganin ai daga shi sai ita ne a cikin ɗaki. Kawai sai ga kuma hoto ya fita ina, ya fita duniya, kuma ana matan shekh wane ne, ga ƙirji a waje. Kun ga irin wannan ko babu kyau, ta zubar da mutuncin malamin da da'awarsa duka. Shi yasa ni na fi ba masu da'awa ma ire-iren mu shawara cewa maganar hoto da matanka a hakura. Duk yadda za ta yi naci sai mun yi hoto, ka ce da Allah ki hakura, ga yara nan na haifa miki, guje ku saboda ni ɗin nan ina da hatsari, ina da hatsari, ina da tsada. Yanzu nan hoto na da mata na ya fita sai ya zama wani abu kuma, sai ya zubar da kiman da'awata. Saboda haka ki yi haƙuri, saboda lokacin da hoton zai fita ma bata sani ba. Sai ka zo ka ce ya aka yi hoton nan ya fita, ta ce wallahi ina jin to duk yadda aka yi hajara ce, ita na ba aran wayan, ashe ta tura. Kaga a ya je fitan ko bai fitan ba? To me amfanin shi a zubar da mutuncin mutum? Matanka mai wa'azi ga ta can a duniya babu hijabi, ka zo nan kana wa'azi ana jure shi ba, shi ma fa akwai matan nashi ba tana nan a social media. Wa'azi ya ƙara daraja ko kuma ya zube? Ya zube. Sai an kula da wannan. Mata, dangane da wayar nan, ku ji tsoron Allah, ku daina kulla wasu alaƙoƙi na haramun. Mazajen mu galibi yana ganin ke mai hankali ce, ya bar miki waya, sai ku je kuna wasu alaƙoƙi da wasu maza, ai cousin ɗina ne. Wannan cousin ba ma san shi. Cousin ya zama bala'i a gidajen aure. Kuma za ka samu mafi wanda ake cewa cousin ɗina ne, cousin ɗina ne, tsakaninsu da ita akwai wa? Akwai aure. Kafin ka ce kwabo sai ka ga wani alaƙa mara kyau ya kullu da wani namiji, kuma ana chat, ana kaza, har ma in ba a isa ba ya koma yana turo miki kuɗi, yana da account number ki. To duk wanda yake baki kuɗi, yana baki kuɗi yau da kullum, yau da kullum, zai shiga ranki, kuma ga ki matan aure. Saboda haka a tsoron Allah wurin alaƙoƙi da maza. Ke matan aure ce, ki tsara mutuncin aure a waya, kada ki je kina chat da wasu. Ina wannan magana saboda mu masu da'awa ne, muna da cases da yawa na inda za ka samu matan aure sun biye masharrin waya, sun je sun ci amana. Wallahi mala, akwai wanda makwabci ne da makwabci, amma ta wayan nan suka yi ta chat, suka yi ta chat, har suka shaku, suka zo suka shiga bayi tare. Sun shiga bayi ma ba sau ɗaya ba ma. Daga baya dai aka gano, kuma wallahi kar ku ga yadda aka wulaƙanta su. Akwai wanda ita ma makwabciyar ne haka suka zo daga wayan nan ana chat, ana gaisawa, har suka shaku, yana tura mata kuɗi, tana cewa wallahi shi baban suwa ne, matsalin shi bai ma baka ko da kuɗin lalle, ko da kuɗin kaza, yanzu yau ma ko abinci ba mu ci ba, kaza kaza kaza. Shi kuma yana tura musu kuɗi a matsayin kamar taimako. To kafin ka ce kwabo sai ta shaku da shi, har sai take son shi ma sama da mijinta. Kun ga sharrin ya zo da ba a so, sai soyayya ya shiga tsakani. Shine mijin ya zo a kawo abin ya faru, a kawo, ya zo ya ɗauko katako ya ta dukanta saboda abubuwa kishi ya motsa. Da aka zo aka duba tun farko, sai aka ga yadda abubuwa suka dinga faruwa. Akwai wani kes da ya faru nan unguwar Kanawa, shi ma na san shi, wanda ita ma ta tashi ma daga nan mata aure ta tafi har Maiduguri, ta je wurin saurayinta, matan aure kuma da saurayi. Ka duba wani maguzanci, matan aure kuma tana da saurayi. Kun ga sharrin me wannan? A ina aka haɗa? A waya. Wallahi ba ta taɓa ganin gayan ba malam. Mijinta DSS ne, ya dawo daga Abuja ya zo gida ba ta nan, ba abin ta rasa ba, da moto da komai ba. Ya ce ke kina ina? Na dawo gidan ɗaukar wata takarda ba ki nan. Ta ce ina kusa. To gani a gida. Gida ba ta yi tsammanin zai dawo ba. To gani nan zuwa daga Maiduguri wasa ne. Dole ma da to DSS ne ya tracing number ta, ya gano cewa tana ma Maiduguri. Ya hau jirgi ya bi ta a can, ya same su a hotel. A barracks ma an yi. Na je wa'azi nan Kotoko Barrack wurin shekara 7 baya, irin wannan case ɗin ya faru. A nan ma ya faru, nan na wandi ɗin nan, wanda mu muka yi handling case ɗin ma. To ya za a ce matan aure kuna biye ma waya, har kuma yana kakkashe muku aure, kuna alaƙoƙi da wasu mazaje a waje? A ji tsoron Allah a daina. Wannan wayar ba duka an miki sallama sai ki amsa ba, biki san waye ba, kar ki amsa sallama, ki blocking, kar ma a buɗe ba kai ƙofan wa kai. Wasu matan ba saboda kamun kai, in ma suka ga unknown number ba sa ɗauka. In na ce unknown, unknown ba private number ba, Dama private number ya riga an ɓoye. Unknown kawai number da baka san ma baka yi saving ba, ba su ɗauka ba. Saboda kare mutuncin aurensu. Kare mutuncin aurensu. Aure ba wasa ba ne, ibada ne. Da Allah ƙara kulawa da wannan yadda ya kamata. Jama'a, mun ji wannan ko? Yawa, Allah ya sa albarka. Ina jin na yi shimfiɗa, yanzu sai in dawo kan asalin topic ɗin nawa. Ai wannan shimfiɗa kowa ya gane ko? Yawa, dama na ce, saboda na ce muku an yi rubuce-rubuce da yawa akan al'amarin handset, to wannan shi ne ɗan tsakure daga cikin abubuwa da malamai suka rubuta. To bari in dawo maudu'in. Shi maudu'in na kasa shi gida bakwai shi. To amma bari na ga yadda za a yi na tsuke shi. Insha Allah ko da zuwa 12 haka ko da kwata sai mu tashi. Tunda yanzu za mu magana ne game da fa'idojin waya ɗin da kuma cutarwa. To na san a cikin karatun da na yi da yawa fa'idojin ai sun fito ko? Wasu cutarwa masu ma. Amma zan yi highlighting ɗinsu ne yanzu haka na kawo su in bold saboda ya zamto an fahimce su cikin sauƙi. Bari fara da fa'idojin waya ɗin. Na ɗaya, wasilatun littawasul wasilatul arham. Hanya ce na sada zumunci. Wannan kowa ya yarda. To kuma sada zumunci babban abu ne a cikin addinin musulunci da Allah ya tsine ma wanda baya yi. Shukran. An tsine ma wanda baya yi. Allah ya ce fa hal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahum Allah. So na yi bayani game da wannan gaban da sada zumunci. Abu na gaba, hanya ne mai kyau a yau waya na neman ilimi. Hanya ne mai kyau na neman ilimi. Kun ga ko AI da muke bayani, AI ɗin nan, ai in ba ka da ilimi ba zai maka amfani ba. Yanzu misali AI, ya za ka yi ka bashi command ko wani directives har yi acting upon? Ba dole sai ka rubuta mai ba? In kuma za ka yi voice ne ma sai ka gaya mai ai. To wannan abin da za ka gaya mai ko ka rubuta shi ma ba sai da kai karatu ba? So hanya ne na neman ilimi, an sani yana da matsalolin shi, yana da kuma amfaninsa. Ga wanda ya riga ya yi karatun, dama karatun na kan shi, zai iya neman taimako da AI, saboda dama already yana da iliminsa, sai ya dinga buɗaɗawa, yana research, yana wasu abubuwa. Amma kai da baka yi karatu ba, ka zo ka tare mai AI, to AI zai mai da kai daƙiƙi, saboda za ka yi relying akan AI. Amma wani abu na gaggawa haka ya taso, kana buƙatar sauri, dama ka yi karatun ka, za ka iya neman taimako da shi. So hanya ne na neman ilimi waya. Ana sa littattafai PDF, ko ba haka ba, abubuwa da yawa a karanta. Ɗazu na yi ishara ga wannan, shi ma ba buƙatar sai na yi magana mai tsawo. Kusan duk wani littafi da kake nema yanzu na musulunci mai mahimmanci kusan yana nan akan waya, kuma za ka soke shi da kuɗi kalilan. Ni a matsayina na ɗalibin addini wanda Islamic studies shine ɓangare na, wannan wayar tawa ga ta, watakila kuɗinta bai wuce 100,000 da wani abu ba, amma a cikinta ina da littafi wanda ya fi na naira miliyan 50. Wannan yanzu haka ina da littafi da ya fi na miliyan 50. To kaga wannan amfani ne daga cikin amfanin mai waya. Kusan duk wani tafsiri da ka sani, tafsir na Alkur'ani mai girma da aka wallafa, inda ya shahara, ina da shi a nan. Shi yasa yanzu da wayan nake karatun, ko ba da shi nake yi? Da wayan nake karatun, ba wani takarda a hannuna, kuma duk abin da nake so yana ciki. Duk abin da nake so yana ciki, duk littattafai na suna ciki. Zan fita daga wannan ina kallo, zan shiga wannan, in ɗauko abin da nake so. Kun ga hanya ne mai sauƙi na neman wa ilimi da kuma taskance ilimin. In yanzu ka ce da kawo naira miliyan 50, ba dole ba ne na iya fito da ita, amma zan iya siyan wayar da data kalilan sai in soke su. Yanzu Maktabatu Shamila na waya tana da littafi sama da littafi guda 11,000. Za ka iya soke ta gaba ɗayanta da 10 gig. 10 gig ɗin nan nawa ne kuɗin shi duka? Ya wuce 10,000 ne? Ai ba zai ma kai 10,000 ba yadda ake turawa yanzu. Dubu 5 ma zai sai ma 10 gig. To da 10 gig zan soke Maktabatu Shamila, na soke littafi kusan guda 11,000. Wannan littafin wani guda ɗaya kawai a ciki, wani yana gaya maka suna daban-daban ne guda 11,000. Ƙwaya ɗaya kawai zai iya yana da volumes 40. Kaga yanzu kenan da ₦5,000 na soke littattafan da sun fi naira miliyan 5. Wannan ko shakka babu amfanin waya ne. In kuka je yanzu a Play Store ɗinku na kowace waya, Play Store ɗinku, ka rubuta kawai Maktabatul Albani. Kana rubuta Maktabatul wadin nan yadda na gaya ma shi, ko da turanci ne ka rubuta Maktabatul Albani ko ka sa Albani Library. Duk littafin da Albani ya wallafa a duniya, in dai an buga shi yana kasuwa, to zai soka a 13 MB, ba 13 gig ba, 13 MB, MB wanda bai kai ka soke wata waƙan ba, MB ba, kuma zai hau kan wayanka. Kuma in kai login zai baka duka littafin, kuma yadda yake a littafi sak haka yake. Kun dai san PDF babu ƙarya. To 13 MB da Allah nawa zai kama malam? Ya wuce naira 30 ko naira 50? Amma ka soke littattafan malam Albani, Albanin duniya duka, wanda in ka je kasuwa yanzu, ka je kasuwan Kurmi ka ce za ka siyo littattafan Albani, wallahi tallahi in ka je da miliyan 5 ba za ka dawo da canji ba. Silsilatul Ahadisu Sahiha kawai nawa ake saida ta? 100,000 nawa take? Silsilatul Ahadisu Da'ifa nawa take? 100,000 nawa take? Ahkamul Janaiz, Tahdhibus Sajid, Itmamul Tamamul Minna, duk matakaddinsa gaba ɗaya suna nan. Kuma za ka soke 13 MB ya sauka kan wayanka, ya zama naka. Malam Ibn Taymiyya da kuke ji, duka takardun da Ibn Taymiyya ya wallafa har da Majmu'ul Fatawa ina da su a nan yanzu. Za ka soke shi a Play Store ɗinka, bai wuce 20 MB ba, 20 MB. Duka takardun Ibn Taymiyya, akwai ma wanda na ga sun hada, ina da ita a nan waya, da na Ibn Qayyim da na Ibn Taymiyya suka hada, sai kira shi Ibn Taymiyya Library and Ibn Qayyim. In ka soke bai wuce 20 MB ba zuwa 25 MB, amma gaba ɗaya littafin ya hau kan wayanka. Kuma kun san abin sha'awa, free ne ake karanta su. In ka riga ka soke kai installing, shikenan yana kan wayanka, ba a ƙara jan ko naira ɗaya naka. Ko da wayanka babu ma layi, za a karanta. Da Allah wannan ba alkhairi ba ne na waya? Alkhairi ne na waya. Kuma wanda yake da hard copy na littafin a gida ya ɗauko, kai da kake da soft copy kai ma ka ɗauko, duka za a ga abu ɗaya ne a nan. To yanda na faɗi wannan misalai ne, akwai na Bin Baz, akwai na Sheikh Rabi, akwai na Alwadi'i, akwai na Sheikh Muqbil, akwai na Sheikh Rabi ibn Hadi ibn Al-Madkhali. Duk malaman da kuke jin nan na musulunci, kusan kowa akwai library sa Play Store. Za ka soke takardun duka su hau kan wayanka, naka ne. Ina jami'ar Madina, ina jami'ar Ummul Qura da suwaye, duka akwai link da zaka iya bi. Idan ka bi zai kai ka duka project da aka yi na su Dr. Sani Lemu, na su Sheikh Ja'far, wanda suka yi submitting ma Islamic University na Madina. Duka akwai yadda zaka iya bi, zaka bi duka project din su, zaka karanta kuma daga wayanka ba tare da kaje jami'an ba. Shi yasa yanzu za ku ga ko nan Arewa House kaje, za ka ga in ka shiga archive din library su akwai e-library, za ka iya shiga, za a aje ka akan kwamfuta ne, gashi nan akwai network, akwai komai. Duk littafin da kake so ka karanta akwai shi a gaban ka a kwamfuta. So yanzu an daina magana a dinga za a yi tafiya kaga malami ya ɗauki jaka na littafi, da an daina wannan. In dai ka tafi da waya, to ka tafi da wa? Da littafi. Kuma abin sha'awa, za ka iya copying abin da kake so kai copying, ka zo ka buɗe wani document sabo, ka dinga pasting. Duk abin da ya gani ya baka sha'awa a littafin, za ka yi copying, ka zo ka yi pasting inda kake so. Shi yasa da waya yanzu za ka shirya muhadara, ka yi komai ba tare da ka sa alƙalami ba, saboda littattafan gaba ɗaya suna nan. In kana so ka kwafo, za ka danne da ɗan yatsa ka kawai ka kwafo, kai kwafi, ka zo kai pasting. Ba ka buƙatar alƙalami, ba ka buƙatar takarda, ba ka buƙatar typing. Allah ya sauka ko bai sauka ba? Wannan duka ina mana magana muhadarat na malamai suna nan, tafsirin malamai yana nan. Yanzu kaga a Telegram ba wani abin da yake da amfani mu gare mu ɗaliban ilimi irin Telegram yanzu. Telegram yanzu zan ba ku misali, akwai wani malami da na gani kwanan nan, bai wuce wata ɗaya ba, dan Sokoto ne ko Zamfara. Na ga wani link ne, sai na bi link ɗinsa a Telegram, sai na ga a link ɗin ya yi karatu, ya soke Alburda.
Gaba ɗaya ga sunan a jere, duk wanda ka danna zai baka audio din, zaka saurara tun daga farkon littafin har zuwa wa ƙarshe. Su Ishiriniya, su ɗan ɗarani, duka ya soke har zuwa Makamatul Hariri fa. Akwai pages da zaka bi za ga malamin ya soke Sahihul Bukhari duka, wani ya soke Sahihul Muslim duka, duk a Telegram. Akwai wanda na gani yana da kamfanin siminti ne a can wurin hayin na iya. Sai na gan shi yana jin wani abu a waya haka. Sai na ce min, me kake ji haka? Sunan shi Malam Naziru. Sai ya ce min a Telegram akwai wani group da aka buɗe da yaren Fulatanci, malamin yake musu karatu. Sai yake nuna min group din. A group din an soke Sahihul Bukhari duka, malamin ya musu karatun shi voice. Muslim duka, duk kutubu sita gaba ɗaya akwai su voice, an soke da yaren Fulatanci, shi kuma yana sokewa yana saurari. Kun ga hanyar neman wa? Neman ilimi cikin sauƙi. Ga pages na malamai ta ko'ina. To kaga a yau daga cikin amfanin waya neman ilimi. Mu je na gaba, kira zuwa ga Allah, da'awa. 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 Yanzu karatu muke yi a nan, ga waya da ita ake ɗauka, wasu suna bi a pejinmu na Facebook da sauransu, wasu a Saudiya, wasu a Ghana, wasu a ina ne, suna bibiya. Sai ga mun tashi kuma suna kira suna tambaya, malam, abu kaza karatun da aka yi dazu. Kaga hanya ce ta yadawa, ta yada da'awa. Ko da su ina waya da wani yake cewa ya kira ni ne daga Ghana, malam ɗalibinka ne amma online baka sani ba. Me matsalar? Ya faɗa, na bashi fata wanda zan bashi, muka yi sallama. Kaga hanya ce ta yada da'awa. Kowa daga cikin ku nan zai iya ɗaukan makan shi wani abu da zai yi ya yada da'awa. Za ka ga wasu ɗauka kullum sai sun yada hadisi guda nawa. Saboda haka content creators ne, sun san yadda za su ɗauki hadisin su je su sanya shi akan wani poster ya tafi ya kyau, su ta yadawa. Wani ma ya gani ya sharing, ya sharing, ba haka ba ne? Wani zai karatu wani malami zai soke, zai yanki wani wuri mai amfani zai yada, shi ma da awani. Wani zai buɗe wani peji a Facebook ko a Telegram, sai ya bashi suna karatuttuka malaman sunna. Duk in ya karatu wani malamin sunna sai ya turo shi group din, sai ya ga al'umma suna tawa, suna ta amfana. Wannan duka hanya ce ta da'awa zuwa ga Allah, waya. Na huɗu, biyan buƙata cikin gaggawa, ko ba gaskiya ba? Biyan buƙata cikin wa? Gaggawa. Yanzu sai a ɗoro ma kaya daga Kano, da an zo Kaduna sai a kira wayanka a ce ga kayanka ya zo, sai ka je ka ba da 200 sai ka amsa. Idan kai aka ce ka je Kano ka ɗauko kayan, nawa za ka kashe? Kun ga biyan buƙata cikin gaggawa. Yanzu yaron ki ya fita waje, kina so ki kira shi ya miki wani aiki, in yana da waya kawai zaki daga, ina kake, shigo gida. Da da babu wayan, mai iyayenmu suke za su saba hijabi ne su zo filin ƙwallo neman mu. Sai ga mamanka ta zo har filin ƙwallo, sai ka ga abokanka suna cewa pele pele, ga mamanka ta zo. Amma yanzu mamanka tana zuwa filin ƙwallon kiranka? Allah ya sauwaka, sai da ta daga waya, kana ina ne, shigo gida. Ke kanki yanzu mijinki ko da ba ranar kwanan ki ba ne, yana ɗayan gidansa, wani matsala ya faru kawai zaki daga waya, duk dare zai je. Wannan kun ga Allah ya sauwaka, amfanin waya ne, amfanin waya ne, biyan buƙata, sauwaƙe mana ayyuka. Ita wato wayan nan, in magana sauwaƙe aiki ne, iya abin da mutum ya sani kawai, iya cin banzan shi. Malam, ba haka ba ne? Yanzu a offices da kuke gani, administrators haka da sakatarori, ogan shi kawai zai ce mai, sakatare, da Allah ai maza a rubuta mana memo, ma'aikata suna latti, a ja hankalinsu, lalle lalle daga gobe ba za a ƙara tolerating latti ba. Sakatare mai zai yi kawai sai ya AI, ko ba haka ba ne? Shikenan kawai sai kawai ya sai ce, please kindly compose a memo ko a circular to my staff, kaza kaza kaza. Da ya bata kawai shikenan sai ya tura. Da ya tura ko sai ga cikin sakan 5 memo ya ne ya fita, sai ya dangwale, sai ya kwafi, sai ya je ya pasting akan kwamfutan shi kawai, shikenan sai ya ce oga an gama. Sai ogan ya ce kai aljani ne? Ya ce ba aljani ba ne, tsabagen kwarewa ne. Ba haka ba ne yake faruwa? Haka ne yake faruwa. Yanzu AI ɗin nan ya zo ta ko ina, har a WhatsApp ɗin nan akwai AI, su Meta da sauransu.
AI ɗin nan ya zama kamar wani bala'i. Za ka ce ma AI yanzu, "Ka bani sunayen Allah gaba ɗaya guda 100 ba ɗaya." Da ka rubuta "Please kindly mention the names of Allah" ɗin, sai ya ga kawai cikin sakan ɗaya sun zo birrrr. Wanda da me za ka yi? Za ka ɗaya ne kai tawa rubutawa. In ka gama, ka je business center ka ba da ayiwa typing. Yanzu an ma typing, an yi komai, sai dai ka copy kai pasting. In ka gama pasting ɗin nan yanzu, shikenan, za ka mai da shi document, za ka mai da shi PDF duk a wayanka. Idan ka je business center kawai sai dai su baka cable, sai ka sa, sai kai printing, shikenan, baka ma buƙatar computer. Yanzu da waya za ka yi littafi, da waya za ka yi cover na littafin, ka gama komai. Wanda ya sani ya sani. Yanzu ko da waya za a zo da handwriting, rubutun wa kenan? Hannu. Sai kai hoto, kai scanning. Da ka yi scanning, mai zai faru? Sai ya converting din shi to text. Saboda haka in ya kai peji 100, da ka yi scanning gaba ɗaya, zai converting to text, shikenan ya zama text, ba buƙatar typing. In ka ga mutum yanzu yana kai typing, ka gane har yanzu yana can zamanin Sardauna ne. Yanzu an daina maganin wani maganin zuwa typing. Wallahi wayannan apps ko ni da nake ustazu ne ina da su a waya, kuma duk ina yi, balantana ku da kuke abin nan. Aga ya kamata ku dinga cin moriyar wayannan abubuwa. Saboda haka an daina magana ba da typing kawai, da ka yi hoto kawai shikenan zai converting din shi. A yanzu meeting ake, in ana meeting an daina ɗaukar minute, ba a ɗaukar minute. Za ka aje kawai waya ne, za ta yi ma recording. In ta gama sai ka ba AI ka ce, "Wannan meeting ne, ina so a mai da shi rubutu." In an mai da rubutu, to shikenan, convert it to PDF. Zai yi converting PDF, shikenan sai kai printing. Zai cire maka duk abin da ake so a cire. An daina wahala yanzu, ba zamanin wahala ba ne. Haka ne jama'a, ko ba haka ba ne? Poster yanzu da in za mu yi wa'azi da sai an ta wahala ana creating poster. Yanzu AI kawai zaka ce mai, "Wannan center din ta shirya wa'azi ranan kaza, malami kaza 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 kaza, please kindly compose a ko create a poster ko a flyer ko a kaza." A cikin ƙasa da sakan 10 zai baka poster mai kyau da color da komai, wanda ko kai ba za ka iya yin irinta ba. An ci gaba sosai yanzu. Wannan duk yana daga cikin abubuwan da nake so in isar mana. Ba zan yi magana akan wannan ba, akwai matasa ga sunan sun fi ni ma sanin irin wayannan abubuwa, amma dai karatu ne kawai ya biyo ta kai, karatu ne kawai ya biyo ta kai. Muna magana amfanin wayan ne. Akwai al-ittila ala akhbaril muslimin, sanin halin da musulmai ke ciki. Yanzu in ka hau Facebook ɗin nan misali ko kaza, sai ya ga duk wani hali ake ciki, ka sani, ko ba gaskiya ba? Ka samu current affairs. To duk wayannan suna daga cikin alkhairinta. Ina so mu tafi zuwa ga hatsarinta. To hatsarinta, bata lokaci, ida'atul awqat. Kun san lokacin da kuma ya fi komai tsada. In ka duba har proverbs na bature, za ka ga duka proverbs ɗinsa akan lokaci suna da kyau. Baya wasa da wa lokaci. To waya tana daga cikin abin da ke bata mana lokaci. Za ka iya ganin matashi ya yi awa 2 akan waya. To malam ya ce ma nashi ma kaɗan ne. To kaga awa 2n nan za ka yi karatun Alƙur'ani, za ka yi wasu abubuwa masu yawa, amma za ka ga muna wasting time akan waya. Allah ya kyauta. Duk wanda ya wasa da lokacinsa, ranar lahira sai ya nemi Allah ya dawo da shi duniya ya gyara. Kuma wallahi ba a dawowa. An gane wannan ko? Gashi nan a cikin Alƙur'ani Allah ya ba mu labarin ƴan wuta suna kuka, suna wai Allah ya dawo da su ina? Duniya su gyara. Jama'a, za a dawo daga lahira a gyara? Na bature ya ce wai it is too late ko, when the head is cut up. Saboda haka bayan da za a yi mutum ya je lahira kuma a ce ya dawo duniya ya gyara. A rage bata lokaci akan waya, da tsoron Allah. Ba sai ni magana mai tsawo ba, duk mun san yadda muke batawa. Wani chat ne, wani kalle-kalle ne, wani amma da ke faruwa yanzu kamar game ne ake bugawa, ko na ƙwallo ne, ko na sunuka ne, ko na menene dai.
E-football.
Iwa ko ma dai e-gel ne. Ga sunan dai, za a ga matasan ku gaba ɗaya akan waya suna ta, sai idan sun haɗa kai haka kamar za su yi gwari, suna kallon wata waya a tsakiyarsu, kowa na dangwala ta, karasa me suke dangwalawa. Duk wannan ɓata waye? Wallahi ɓata lokaci ne. Yaran nan fa da suke wannan abu ba su yi haddan Qur'ani ba, ba su yi haddan Sahih Bukhari ba, ba su yi haddan Sahih Muslim ba, ba su iya larabci ba da kyau, ba su san nahawu ba da sarf, ba za su iya maka waƙar Laraba babu ilmul arud wal qafiya, ba za su iya ma kuɗi ba da yaran wa larabci. To wannan abin ya kamata ka je ka koya. Kai wani ma ko sana'a bai da shi, tuwon babansa yake cinyewa, bai iya kafinta ba, bai iya sa tiles ba, ba abin da ya iya, amma kuma yana nan yana buga game awa 2, awa 3. Wasu ko sallah ba sa yi. To da Allah, wannan duk bata lokaci ne, mai abin da zai amfane mu. Na biyu, alwuqu fil ma'asi, afkawa saban Allah. Ku je ku duba TikTok ku gani yadda ake saban Allah. A yau an koma ma da batsa batsa ake jan hankalin mutane. Shi burinsa kawai a kalla, in an kalla ya samu kuɗi, ya manta makoman shi in ya koma ga Allah. Wasu mata suna bayyana tsirecinsu. Wani ma wai content creator ne, zai sami yarinya sai ya ce mata, "Ga wannan, ina so in za ki iya mai kiss a baki, zan baki 10,000." Wanda ta ce ba zan iya ba, wanda ta ce zan iya. Kai kuma mayan kallo sai ka dinga bibiya ga za a yi. To shi kuma abin da yake so kenan, ka bi ana jan datan ka, ko ba haka ba? Kafin ka ce kwabo sai ga wanda suka bibi wannan bidiyon suka kalla sun kai mutum miliyan 1. Kowa so yake ga kiss din za a yi. Haka fa suke abubuwa. Ko a ce ga wannan yarinya, in ka iya rungumar ta, muna ɗaukar ka da kyamara, za a baka 10,000. Mu kuma masu son kallo sai mu dinga bibiya, sai ga kafin ka ce mai biyu sun kai mutum miliyan 1. Yan mata ga su nan su zo su yi ta fitsara. Ga wani chat da ake mata da wa mata da maza, ana bidiyo call. Kaga wata ma tana kwance ne akan gado da kayan bacci fa, amma haka take video call din. Saban Allah da ke faruwa, alma'asi da suke faruwa a cikin al'amarin waya sun yi yawa. A ƙarƙashin wannan, daga cikin mummunan abu da ake kallo a waya a yau, abin da ya shafi batsa. Kai har ma sun fahimta su turawan psychologically cewa duk abin da yake akwai batsa ya fi tafiya. Shi yasa ko tallan Omo za a yi, kaga dai Omo ne, sai a sanya mace tsirara, da an ganta sai ga kowa na danna abu, sai ya shiga sai ga ashe kwalelan ka Omo za a matalla. Shi ya ɗauka batsa ne. Ba fa mu musulmai ba da muke rayuwa a Islamic societies ko communities, kun ga arna ma wannan abin ya zama musu bala'i. Arna ya zama musu wane? Musiba da bala'i. Ina so ku je ku karanta wani bincike da aka yi, the impact of pornography, the impact of what? Pornography on children. Wato ana magana game da impact na wa'annan basa akan yara ƙanana. In muna magana yara ƙanana wanda ba su balaga ba ko, research ɗin yana nan da Allah ana da dama. Amma ni yanzu zan dan mana summarizing wani abu daga abstract na wannan research ɗin kawai. Abstract na ce mai lanci al-mulakhas, kamar summary ne don mu gane irin hatsarin da ake ciki, kuma mu ƙara sa ido akan yaranmu, musamman ƙananan ƙananan waɗin yara da suke ba su girma ba. A 2008 akwai wani peji, za ku iya koma wa pejin, sunan shi Internet and Marketing Firm, sun ruwaito a 2008 cewa ana da website yanzu haka 2008 ba, banda yanzu, shekara nawa yau? 2008 to date nawa? Na? Shekara 18 ko? To ina ma magana yanzu wannan binciken shekara 18 baya cewa akwai website da aka buɗe na pornography, na batsa, na wanda suke sakin bluefin da hoton mace tsirara da waye, guda 40,634. Shekara 10 nawa baya. Website ne. Kar ka manta, in aka buɗe website, a cikin website akwai portals ba. Na san ɗalibai yan kwamfuta sun san me nake nufi. Za a buɗe website, a website kuma za a yi ta fitar da portals kala-kala. Yanzu za mu iya buɗe wannan website ne na ABU, amma kuma a ƙarƙashin website ɗin kowane department kuma suna da nasu portal ɗin. To wannan ba website nake miki magana, babban guda 40,000, wanda gaba ɗayansu ba abin da suke yaɗawa sai batsa. Ba wannan ba za ku yi mamaki in na zo muku magana game da wanda suke visiting website ɗin suna kallo a duk cikin sakan ɗaya. Don ka gane ana fa kallon batsan nan ba kawai kuna ganin waya ne a hannun yara. A 2019, na mazo kusa, akwai bincike da cyber security firm suka yi, Webroot, wanda suka tabbatar da cewa digital download da ake yi, kun gane me nake nufi? Digital downloads, abubuwa da ake saukewa don awa a kalla, 35% na duniya duka batsa ne. 35% abubuwan da ake downloading, duk in kaga an yi downloading a internet, to kaso 35 cikin 100 duka batsa ake downloading. Kuma binciken ya nuna wanda suke downloading din, wanda suke ƙoƙarin su login, matasa ne daga shekaru 13 zuwa shekaru 39. 13. Ku ƙyale wannan, mu dawo 2023 nan kusa. Akwai wata jarida sunanta Research Survey. Research Survey sun yi publishing cewa sun gano a America wanda suka buɗe website na batsa, a duk sakan ɗaya, duk sakan ɗaya, in a single second, suna samun riba na dala a duk sakan ɗaya 375. A sakan ɗaya fa malama, dala 3,000. To a minti ɗaya, sakan nawa ne a minti? 60. Sai kai dala 3,000 so 60. Wannan shine riban da suke ci in a single minute. Wa'innan website da aka buɗe na batsa. Shi yasa revenue da ake karɓa a hannunsu, wannan a 2023 revenue, wanda ya san revenue, haraji da ake karɓa daga gare su, tunda su America suna da tsari, tunda sun ga ana jan kaya ana samun kuɗi, za su ce to sai an biya wa haraji. To a wannan shekarar revenue da aka karɓa daga wurinsu ya kai dala biliyan 100. Dala biliyan 100. Biliyan fa da babu nake muku magana. Ba da mimun ba, ce miliyan. Shine abin da suka samu na haraji globally a matakin duniya. Dala biliyan 100. Wannan kuɗin na suwaye? Na jama'an da ke ƙoƙarin su shiga wannan website su kalli batsa, su downloading. Akwai wanda kullum sai ya kalla zai iya bacci. Akwai wanda sai ya kalla zai iya tarawa da matansa.
Gane Hausa na? So abin ya zama ruwan wa? Wallahi ruwan dare. Maganganu suna nan da yawa, ina so in ƙara abu ɗaya ko biyu sai in je gaba na gaba. Wannan bincike nake so in ba ku. Akwai abin da suke kira wato website na pornography wanda ya fi kowanne girma a duniya, shine sai kira the largest pornography site, shine Pornhub. Ban san in faɗe shi haka saboda wasu masu tsoron Allah sai su je suna shiga. Astaghfirullah. To a bar muhadarar nan kenan, an dai gane kawai, in daina ma kiran sunayen. Mun san research ya haka yake to, amma dai abin da na faɗa ba sai na sake faɗi ba, don ma wani bai ji da kyau ba ya dai tafi ko. Wannan shine website da ya fi kowanne sanya hoto na batsa da bidiyoyi na batsa zafafa, wanda yana updating akai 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 akai. Za ka samu mata 'yan Asia, ina nufin yankin Asia, za ka samu mata 'yan Europe, Australia, America, Africa, India, duk irin matan da kake so za ka samu. To shine zai sa ya zama largest pornography site globally. To wannan site ɗin Pornhub sun yi claiming cewa suna cin riba na dala biliyan 28 daga masu ziyara, dala miliyan biliyan 28. Wayannan kuɗaɗen fa masu fa kallo ne suke ba su. Da kanka za ka je da datanka, ana jan datan, ana jan datan, kai downloading, su converting datan ya koma kuɗi, su kwashe kayansu. Kana siyan wutan jahannama da kanka. Liman, tunda na ka fara motsi lokaci ko, to bari na tafi. Ok, to bari in tafi. Wannan ina magana ne cewa wayan nan ta zamto harkar sabon Allah. Yara ƙanana, an ce a America, cikin binciken na muku ishara zuwa ga wasu da ya kamata ku duba, suna fuskantar mutuwan aure yanzu haka saboda mazan sun fi jin daɗin kallon wa'innan tsala-tsalan matan da sai da aka zaɓe su aka sa su yi tsirara aka yi musu bidiyo. To sun fi jin daɗin kallon su akan matansu nawa na aure. To saboda haka aure yana ta mutuwa a America saboda maza ba su da lokacin wa, sai dai ya tsaya yana kallon su, in yana kallon sai ya samu biyan buƙata, amma matansa ba ta mai ba. A can zai kalli mata waɗanda suke masu halitta mai kyau, komai a cikai kuma tsirara. To wannan yasa auratayya yana rugujewa a America. Wannan kuma ya yi accelerating rate na zina, dan inda ana kalle-kallon wannan abin dole za a tawa zinace-zinace. To wannan matsalar mu ma ya zo mana har a matakin mu na primary school, secondary schools, jami'a da sauransu, tertiary institutions, duk za a ga maganar zinace-zinace ya yi yawa saboda abubuwa da ake kallo. Ya kai matakin da kawai kina ma yarinyar ki kallon karamar yarinya ne, amma wallahi ta san abin da ko ke biki sani ba. Ta san salo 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 na tarawa da namiji. Kuma da ina suke kallon shi? Yawa, sun gani a website, sun kalla da yawa. So kawai kana ganin ta haka yarinya yar karama, amma sai an ce ta kawo style sai ta dinga kawowa. Ina ta gani? Ba ta yi aure ba, ba ta ma balaga ba, amma kanta ya buɗe, kwakwalwanta ya buɗe, an riga an ɓata mata tunani. Ga na gaba, na shiru shai'atu wal kadhib. Daga cikin illan handset, yaɗa jita-jita da ake cewa kaman rumour, fake news. Yanzu fa kowane ya gada ma sai ya ce ni inda na mutu, ai ta mun addu'a a social media, ai ta addu'a Allah ya ji kan malam, sai an jima kawai yin bayyana. Mutum nawa aka kashe su a social media amma ba su mutu ba. Fake news ya zama wurin yaɗa rumour. Shi yasa yanzu ga har Turawa ma abin ya zama musu matsala, suna kirkiran dokoki manya-manya da ake so a kafa ga duk wanda yake yada irin wannan labaran. Mu kuma a Najeriya dama ana barin komai ne a sake. In kaga an kamo ka, ka zagi Tinubu galibi, ko ba gaskiya ba? Amma duk ƙaryar da zaka yada galibi za a ƙyale ka, ba a cika ba wannan kulawa ba. Kuma akwai Na akwai cyber crime ai, ko ba haka ba? To matsalar da yake faruwa kenan wa musulmi. To sai mun ji tsoron Allah, mun daina yada abu sai mun tabbatar ya inganta. Kun ga ƙarƙashin wannan har sai mu zo muna yada wasu hadisai da wasu ayoyi wanda ba mu san ingancin su ba. Wallahi ba su inganta ba, mun je muna ta yada su. Duk in kin ga wani hadisi ko wani karatu, in kina da malami Ahlus sunna, ki dan fara tura mai, kice, "Malam, me zaka faɗa game da wannan hadisin? Ya inganta?" Kan da je ne sharing. Dan Annabi ya ce wanda ya sharing ƙarya to ɗaya yake da wanda ya ƙaryan, ya tattali wurin zamansa a wuta. Abu na gaba, leƙen asiri da binciken mutane. Assalamu alaikum mata. Da yawa kuna binciken wayoyin mazajen, kuna son ku ga wani abu, kuma wannan abu ku kwantar da hankalinku, abinda kuke so ku gani akwai. Malama ba ji ba. Wannan abin da kuke so ku gani, ku kwantar da hankalinku, akwai. Ba sai kun duba ba, akwai na ce muku. Me kuke so ku gani a wayan? Yana magana da wata ko baya magana da wata? To ana yi. To me yasa yake duba kin gani? Kazantar da ba gani me sunan shi? Tsafta. Kuna tada ma kanku hankali, ku hana kanku bacci. Da yawa sai ta kira ka, "Malam, wallahi tallahi mijina ashe fasiki ne, ban sani ba. Malam, abinda na gani a wayansa, me yasa kika je kika gani?" Ku daina damun kanku sai kun yi bincike. Ba wanda ya ɗauke ku aikin CID ko DSS, ba albashi. Kar ki je kina ganin abin zai tada miki wa, har ma ki zo ki daina ganin darajar mijin kwata-kwata. Ku kwantar da hankalinku, ku daina duba-duban nan da leke-leken nan. A yau namiji ko bai bi mace ba ana biyo shi. In kika ga ba abin sa baya dan samu ne wallahi. Ko bai bi ta ba, a yau ana bin sa. Kuma kun san karatun nan. In dai yana dan samu, yana dan samu, sai kaga wasu mata suna bibiyar sa ko a wurin aiki, kai har mu malaman islamiyya, har a makarantu kana lecturing zaka ga yadda ɗalibai mata za su dinga ƙoƙarin bibiyan ka. Wata fa dama dodi minan liki ce, ba ta iya komai ba, to so take ta samu alaka da kai a matsayin lecturer. To shikenan sai ka bata CA bagas, jarabawa bagas. Ita kuma wannan ko jikinta za ta ba da, za ta ba da dan ta ka haife ita. So ita menene jarinta? Gangan jikinta, amma ta san ba ta da kwakwalwan gane karatu. So bibiyan suke yi. Allah kaɗai ya san yadda wasu mazan suke battling da zuciyarsu wurin yakan matan na masu bibiyarsu. Wallahi tallahi, su biyo maka ta Messenger na Facebook, su biyo maka ta WhatsApp, su biyo maka ta kaza, su biyo maka ta kaza, su biyo maka ta kaza. Na ce in kaga ba sa bibiyan ka ko, to baka da komai ne. Amma in ta san za ka iya mata wani hidiman 50,000, 100,000, ka canza mata waya ko a jikinka, to za a ga suna bibiya. So sai kun dinga ba mazan uzuri, ba cewa aka yi su masu abin nan ba. So yanzu ƙoƙari ma yake shi ya rabu da ita. Wata ma fa da ta yi sallama, next thing da za ta yi shi ne ta turo maka hoton batsa, ta nuna maka cewa ita yar gari ce. Ka shirya? In aka yi sa'a shi ma irin ta ne, kaga me zai ce? "Wow, kaza kaza kaza." To daga gare ce ya faɗo, shikenan sai a ci gaba da harka. So ba duk hoton batsa ba ne da aka turo wa mijinki wai shi ya nema. Wallahi wasu turowa suke yi don su samu shiga. Laifin shi dai me yasa ya biye ko me yasa kuma bai goge ba. Saboda haka fitintunu ne suna nan da yawa na zamani, sai an ƙara kulawa. Yana raunana alaƙa na family. Maybe za ku yi mamakin wannan, amma na san dai bayani za ku gane. Miji sai ya dawo gida, ga shi ga matarsa ga yara, amma ba a ta juna, ba a hira, kowa me a hannunsa? Waya sai yake dannawa. To ina irin wannan fahimtar juna tsakanin iyalan yanzu yayi sakwa-sakwa, ba fahimtar juna. Ba fahimtar wane? Juna. Sai ka ga wancan yarinyar tana zuwa tana danna waya, baban na danna nashi, maman na danna nashi, awa ɗaya ba mai kowa magana. Ya za a samu fahimtar juna cikin family? Ya kawo rauni sakwa-sakwa. Kai wani meeting ma da ya kamata a yi shi visually, kowa na kallon kowa, sai a ce a yi shi online. Wanda ya kamata ne a zo a haɗu a tattauna matsala. Zumunci ya yi rauni na gangan jiki. Ɗazu na gaya muku wasu na zama addicted ga wannan wani wayan, har sai ya zama musu rashin lafiya, matsala ne.
Yanzu ku yi imagine, sai ga ɗaliba a makaranta kamar can Miftahu a kawo inda nake principal, mun zo da dokar yara ba sa zuwa da waya, ba mu yadda ba. Idan yaran nan suka zo da waya muka amsa, sai kaga har kuka suke yi, ka rasa menene na kuka. Kai da kake ma responsible mutum ma, da kake da businesses da wa'insu harkoki, za ka iya mantawa da wayanka a gida wani lokaci, kawai ka tafi abinka, daga baya ka dawo ka ga me aka ce. Amma sai ka ga yarinya karama, wata yarinya da na taɓa an san wayanta har da majina, kuka kamar an tace baban ki ne mutu ne ke kam me wani tsiya kike yi a wayan da ba kya so ki kwana bata? Sai ta kuka fa kamar an ɗauki ranta. Yarinya karama sun shaƙu, ya zama mata matsala, ya zama mata lalura. Ta ce kuma wallahi ba zan ba da ba, dan ka'ida ne sai ta yi sati ɗaya ma yake fara shari'a ta. Sai ta ninke maka duniya duka, duk duniya. Shi yasa za ga matarka kullum a gida, amma ta chat tana magana da matan unguwa, ana shirya bomb ɗin da ake shiryawa duka tana, amma ba za ta fita ba. Ai yanzu sun daina yayin wai a fita a hannu, sun daina wannan yayin. Ai akwai gudu za a buɗe ai ha a ce haba matan gidan yau ba akwai ba ku sani matan gidan, ina matan gidan, wacce haka ki shigo ba, wacce ga wacce ta tattauna a ba, ana fata tashewa ba ki ko fa labari ba yayi daɗi ba, hira ta ɗau zafi ba. Malakai kuma kana nan kana ni mata na bata mu'amala da kowace mata a layi, na taskance ta. A'a, baka sani ba ne, duk matan unguwa kawayenta ne, sun buɗe group. Shi yasa wani lokaci sai ga matan unguwa duka sun haɗe wa mazan su kai, a can aka yi mitin. Ka san sun fara yin mitin gida gida, sai mazan suka ce ba su yadda ba, sai suka ce ai sun ga muna fita ne ana mitin din, to yanzu a yi mitin ta ina? Ta waya. To a ji tsoron Allah, duk wa'annan abubuwan a kiyaye su. Ni ina ganin da ƙarshe dai ya kamata da amfani da waya, kowa ya halarta Allah na kallon sa. Me Allah ya alam bi Allah bai sani Allah ya bai da kuma kan mu iyaka game da wannan waya, don waya da ta waya ba saboda da da aka yi wanda yake mai ana magana matasa ne a wancan binciken da na karanta muku da waya a cikin matasa akwai wanda a rana yana waya sama da sau 1000, sama da sau gino gino ya ga koya gino sama da sau 1000. Wannan matasa masu taɓa waya a rana sau 1000 suna da wanda ba su taɓawa da yawa. Amma wannan karatun da nake yanzu ba za ka gane ba, amma ka irga gobe irin wannan ƴan matasa matasan nan haka, ku irga, ba kwa ganin zai kai daga safe zuwa dare, gino gino wannan waya, gino gino wannan waya, gino gino wannan waya. Wallahi wani ko sallah yake bai iya gama ta sai ya taɓa waya. Ko sallah yake sai ya duba sai ya kashe. A sallah kawai an samu su kusan 50. Addicted ta zama mana matsala, ba ma wani abu mai amfani saboda ita. Kaga yara kanikawa ne gaba ɗaya sun bar gareji sun goma sun tare suna ta game. Ana kai ga aiki nan, ga aiki, wani je kai, je kai, ni ba zan yi ba. Ya gwammace ne nemi kuɗi gare ta danna waya.
Malam, wasu caca suke yi, bet suke yi a
To wasu ma caca suke yi.
Wasu yanzu.
Ga wayannan abubuwan da suka zo na bet bet ɗin nan da crypto ɗin nan, duk ya ƙara sa matasa kwakwalwansu ya koma gaba ɗaya kan waya. Sai ya zamto ba sa abin da zai amfani su na neman lada. Dole ne a iyakance maka lokacin aiki da waya. Abu na gaba, a dinga zaɓen abu mai amfani, duk mara amfani a baya baya da shi. Na gaba, a dinga rinsa idanu, a dinga rinsa kunnuwa. Ba komai ake kallo a waya ba, ba komai ake saurare ba. Jama'a, mun ji wannan? Mata, muna ƙara maimaitawa, a kiyaye yaɗa hotuna da bayyana tsiraici, a kiyaye alaƙa da wasu mazaje, a kiyaye, a ji tsoron Allah, a yi aiki da waya cikin abin da Allah ya yarda da shi. Ina da wannan shine abin da ya samu. Zan takaita a nan saboda yanayin lokaci, kuma ni ma ina da wani uzuri yanzu haka cikin wada can nake so ne a zahar. Lura da wannan za mu takaita. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.